Na'am. Ba da lada. Ƙara mana lafiya.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Kuma wannan masallaci da kuma wannan zama, babu abin da za mu yi sai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba dan komai ba, kullum malama suna tafiya da guzuri daban-daban domin su ga sun inganta mana imanin mu, su samu abin da inganta mana imanin mu, mu inganta tsakanin mu da Allah subhanahu wa ta'ala, musamman mu samu kyakkyawan ƙarshe, mu samu kyakkyawan mashimfiɗa idan mun bar wannan duniya. Wannan maudu'i da za a tattauna a kai, na san duk mutumin da yake Ahlus sunna, wanda zuciyarsa ta cika da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na san zai kasa kunne, ya ba da hankalinsa, ya yi shauraro, ya ji ta ina ne wannan al'amari da ake magana a kayansa bai shafe shi ba, watan ta ina ne zai guje ma wannan al'amari. Wannan al'amarin ya yi yawo cikin gidajenmu, kasuwanninmu, ‘yan uwa da abokan da abubuwa daban-daban. Wato jin abin da za mu ji waɗannan malama masu albarka, da yardar Allah za mu samu guzurin da za mu koma da shi gida, mu ma mu je mu gaya ma sauran ƴan uwanmu illoli na abin da ya shafi sihiri. Kai daga jin kalmar sihiri a Hausance za ka samu ana kwanta abubuwa daban, kamar da shi malami magana, ana neman tabarruki a gurin malama, amma sihiri ake cewa, za a je gurin malami, za a je gurin kaza, duk sai a ɓoye wannan kalmar, ba a kiran wannan kalma ta sihiri, domin duk mai jin kalma ta masa sihiri ya san wani mummunan abu ne, ya san wani abu ne wanda yake kai mutum zuwa ga halaka. To saboda haka sai a ɓoye wa mutane wannan sunan, sai a faɗi wani suna daban wanda hankalinka ba zai iya ɗauka cewa sihiri ɗin ba ne ba. Amma daga ka tsunduma cikin wani al'amari ɗin, wanda sai ka zama to kai da imanin ka kun yi hannun ba. Kasancewar lokaci ba zai ba mu dama a cikin dogon jawabai ba, zan miƙa wannan abun magana ga shi Fadil Dr. Umar Ibrahim Indabawa.
Magajin dakta.
Za mu ji abin da zai faɗa mana da gurin da ya taho da shi. Allah Ubangiji ya sa mu ji, mu amfana, mu aiki da shi, ya kai mu zuwa ga tsira, sannan kuma ya sa albarka cikin abin da za mu yi.
Amin.
Malam, tafaddal mashkura.
Ba da lada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, musamman shugaba na wannan zama da sauran ‘yan uwa waɗanda za a gabatar da wannan wato lakca tare da su, da ‘yan uwa na almajirai, ne muku sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka bayani cewa za a yi magana ne akan illolin sihiri, tsafi, bokanci, dabo, da duk sauran abin da domin ana ambatanta da sunaye daban-daban, wani lokacin don a gyara kalmar don ta yi wa mai jinta sauƙi, ko wanda zai aikata wani abu da ya shafi wannan sihiri ɗin sauƙi na aikatawa, maimakon a ce masa sihiri sai a faɗa mata wani kalmar daban. Ya san cewa wannan al'amari ko wannan batu da za a tattauna batu ne mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya bayani cewa shafi al'umma kai tsaye. Idan muka ɗauki misalin abu guda ɗaya wanda yake sihiri yake aikata wa al'umma, shi kaɗai ya isa ya zamana hankalin mutane, malamai da sauran ɗalibai ya koma kan wannan batu na sihiri domin yin abin da zai zama ya ja hankalin mutane, ko yin duk abin da yake mai yiwuwa wurin jan hankalin mutane da nusar da su kan muni da illa Ta wannan aiki da ake ce masa wato ainihin sihiri. Abu guda ɗaya misali da za mu ɗauka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa ɗaya daga cikin jigon abin da ake aikatawa a sihiri shine ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, yin amfani da sihiri wajen raba miji da mata, wanda wannan baya da buƙatar ka kawo misalai. Kowa da za a tashe shi a nan yana da wani misali na wasu ma'aurata waɗanda dole suka rabu, ba wai dan ba su son junansu ko ba su son su zauna ba, amma wani abu ya zo ya sa dole sai sun rabu tsakanin miji da mata. Illar rabuwa tsakanin miji da mata tana da yawa, amma in mun ɗauki mafi girma shine irin yadda yara tarbiyyansu take balbalcewa, wanda a yanzu nan halin da muke ciki a garuruwan mu shine wato ɗaya daga cikin damuwanmu irin yadda matasa suka tsinduma harkar daba, wanda wani abu ne wanda yake ya damu mutane da yawa. Kuma wato manazarta waɗanda suke bibiyan yadda al'amura suke kasancewa sun lura cewa ɗaya daga cikin abin da yake kawo waɗannan 'yan daba a unguwanni da garuruwanmu shine ƙarancin tarbiyya ko kuma sakaci a tarbiyyan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu. Idan kuma an kalli ita tarbiyyan kanta, za a samu cewa ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba rashin ba da tarbiyyan shine rabuwan uwa da uba. Sau da yawa in aka samu uwa da uba ba sa tare, to ana samun yaran da suke ƙarƙashin waɗannan uwa da uba ɗin sai su shiga wato ainihin wani yanayi, domin ko da babansu ko mahaifinsu yana ƙoƙarin tarbiyyantar da su, a wani lokacin akan samu cewa uwar tana ƙoƙarin ruguza abin da yake tarbiyyantar da su a kai, wataƙil don ta ramuwar gayya saboda abin da ya faru. Ko da wani lokacin uwar tana ƙoƙarin ta tarbiyyantar da yaron, wani lokacin sai zama uban yana ƙoƙarin wato tarwatsa wannan tarbiyyan. A ƙarshe sai zama an samu cewa wato waɗannan yaran sun sami kansu a wani yanayi wanda daga nan ne masu farautar yara matasa su saka su a cikin harkokin shaye-shaye, ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, sai su sami waɗannan ya zama da su sun ɗauke su, tun da can ɓangaren bai ba da abin da ya kamata ya bayar ba, nan ma ɓangaren bai ba da abin da ya kamata ya bayar ba, saboda haka su kuma sai su samu su yi amfani da wannan dama. To wannan kaɗai idan muka ɗauke shi a matsayin wato sihiri ne ummul khaba'ith, shine abu na farko da ijanyo aka bi aka bi har aka kai kan wannan natija din. Yana ya kamata ce an mai da hankali wajen abin da ya shafi sihiri da yanda za a nuna wa mutane illolinsa a cikin al'umma, ba kaɗai wannan illan da aka faɗa ba, sauran illoli da za mu iya jin su a cikin bayanai da malamai za su gabatar insha Allah. Tun da an ce sihiri, bisa al'ada akan ya kamata ce an sanar da abin da yake mafhumin sihiri din a larabci. An ce tunda kalmar ta larabci ce, ko da bahaushe ma da ya ɗauko kalmar haka ya batta, sai dai ɗan gyara ta da ya ce asiri. Sihiri sai ce asiri, an masa asiri, mana masa sihiri. Wasu ma sukan yi amfani da kalmar yadda take a larabci su ce mata wato ainihin sihiri. To su larabawa in sun ce sihiri suna nufin wani abu wanda yake ɓoyayye da yake tasiri, wanda yake kallon abin ba zai gane me sababin da yasa wannan abin yake yin tasiri ba. Wannan shine larabawa suke cewa sihiri. Shi sa abubuwan da za su iya sa haka suna da yawa inda a larabce ne, har magana ma tana iya sa haka ne. Ma'ana magana ma tana iya haifar da wani abu wanda mutum zai iya kasa gana menene asalin abin da ya haifar da wannan abin. Wannan a larabci. A shari'a kuma, kamar yadda Ibn Qudama rahimahullah yake faɗa a cikin littafin sa Al-Mughni, cewa abin da ake nufi da sihiri shine wasu zantuttuka, domin ba karatu ba ne, ba zikiri ba ne ba, wasu zantuttuka da masu sihiri din suke yi, ko su yi su da baki, ko su rubuta su a wani abu, ko kuma ya zama na ainihin sun tofa su a cikin wani abu ko ruwa ko wani abu da za su ba wa mutum ya yi amfani. Waɗannan abubuwan da suke faɗa wasu abubuwa ne da suke samun su wato ainihin daga shaidanu, domin duk inda ake maganin sihiri to ana maganin shaidan ne. Wani shaidanu su ne suke shirya yadda za a yi sihiri, kuma in ma an yi sihirin su ne suke bibiya su ga yadda za su aiwatar da wato ainihin wannan sihiri. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa sihiri yana da haƙiƙa, yana da haƙiƙa, mana in an yi shi akwai abin da yake sawa ko abin da yake faruwa, abin da sihirin yake sabbabawa, wannan haƙiƙa ne.
Idan an yi wa mutum sihiri ya rashin lafiya, hakika zai yi rashin lafiya. A yi wa mutum sihiri ya haukace, ya haukace kuma. A yi wa mutum sihiri ya zama wato yana son wani abu, sai kuma ya zama yana son abin. Ko a yi wa mutum sihiri ya zama yana kin wani abu, sai zama yana kin wannan abin. Sai kenan sihiri yana da hakika, yana da hakikan cewa in an yi shi ya faru. Malamai suka ce me yasa za a gane ma haka? Shine na farko, Allah madaukakin sarki ai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. Ka nemi tsari daga sharrin masu tofawa su kulle abu na sihiri. Kaga in baya da tasiri, Allah ba zai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ya nemi tsari daga aikin waɗannan mutane ba. In aiki ne kawai za su yi shi baya da wani tasiri, da ba za a ce a nemi tsari daga shi ba. Hadisi kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin da na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wani ba Yahude sihiri, wani ana ce masa Lubaid ko Labid bin al-Asam al-Yahudi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama yana jin yana son yayi abu, amma sai kuma ya kasa yin wannan abu, musamman mu'amala da iyalinsa. Yana son ya kusanci iyalansa, amma sai zama wannan kusantar ta gagare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa lalle akwai wani abu da yake masa tasiri, saboda haka sai koma ga Allah madaukakin sarki yana ta roƙarsa. Allah madaukakin sarki ya turo masa mala'iku guda biyu, suka zo suka duba. Ɗaya ce, me ka gani ne? Yace ai sihiri ne aka yi masa. Waye masa wannan sihiri? Yace wane ne. Ya aka yi sihirin? Yace ai an ɗebi, an tsinci wato gashin da in an tsefe gashi yake faɗuwa, gashin gemunsa, aka harhaɗa da wasu abu, aka wata bayahudiya ko wata jariya, wata baiwa, ita ta je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi ta bi a hankali har ta tsinto gashinsa. Aka zo aka haɗa wannan sihirin, aka je aka jefa shi a wata rijiya da ake ce mata Zuba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba da yanda za a yi, waɗannan mala'iku ɗin suka warware wannan sihiri. Kaga kenan sihiri yana da tasiri. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da sauran littattafan, manyan littattafan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Ɗaya daga cikin hadisan da makiya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke buga misali da shi kenan, su ce ai ba zai yiwu a ce abin da yake cikin Sahih Bukhari ya inganta gaba ɗaya ba, domin wannan hadisin ma bai ya ci karo ba da ayan Qur'ani, domin an ce an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri, ya za a kuma a ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri? In an faɗi haka, ai kamar ana ƙarfafa waɗanda suke cewa wato mashhur ne. To Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad da sauran malamai duk sun yi raddi akan wannan magana. Duk abubuwan da masu sukar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke faɗa, wallahi babu sabo a ciki, ba wani abu da suke faɗa sabo. Duk gaba ɗaya iyayensu da kakanninsu mulhidai sun faɗi irin waɗannan abubuwan, sannan kuma manyan malamai magabata duk sun warware wannan abubuwan da suka kukkulla suka faɗa dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai abin da ya shafi sihiri abubuwa ne na duniya na ɗan adam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana samun irin waɗannan ko yana gamuwa da irin waɗannan abubuwa ɗin. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, shine bambanci. Amma ana basharun mithlukum, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci, da zai ci wani abinci mai kyau zai iya bata masa ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kunama ma ta harbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'ana Allahu al-aqrab ma tadaw nabiyyan wala ghaira. Yace tun da kunama yanzu har annabi ma bata bishi ba. To kaga kenan wannan yana nuna cewa abubuwa na duniya irin waɗannan rashin lafiya da sauransu yana iya samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana daga ciki. Babu abin da ya shafi wahayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake masa, yake isarwa ga al'umma, ko shari'ar musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa al'ummar musulmi bayaninta. Saboda haka za a ce sihiri yana da iya wato ainihin ya shafi wanda wato ainihin aka yi wa.
Sallallahu alaihi.
To, yana da kyau saboda irin yadda wasu daga cikin masu sihiri ɗin ko masu ta'amuli da sihiri kullum suke ƙoƙarin su wanke shi ko su sa masa wata hula ko wata fuska wadda za ta nuna cewa wannan abin ba sihiri ba ne. To a wani lokacin ma har sukan danganta sihirin ko mai sihirin da wani abu wanda yake na girmamawa ne ga bayan Allah.
Kamar su ce ai wannan wata karama ce, ya ga gashi an ga wani yana an gan shi ya tashi sama, ko an gan shi ya tafiya akan ruwa, sai a ce wannan wata karama ce, bayan kuma matsafi ne, boka ne, dan dabo ne, dan bori ne. Saboda haka yana da kyau a ce musulmi ya bambance tsakanin akalla waɗannan abubuwa guda uku: ya bambance mai sihiri, ya san mai karama, ya san kuma mai mu'jiza. Wanda wannan shine zai bashi in an kawo masa wani abu an ce masa karama, ya ce a wannan ba karama ba ce. Idan muka ɗauki mu'jiza, mu fara da ta annabawa. Mu'jizan annabawa kashi biyu ce. Akwai mu'jizan da Allah ta'ala yake ba su kafin a aiko su, wanda malaman tauhidi, malaman aqida suke ce mata irhas. Wannan wani abu ne da Allah madaukakin sarki yake bawa annabawa tun kafin a aiko su, kamar irin abin da Allah ta'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam, yadda ya tseratar da shi, a jefa shi a cikin ruwan kogi, amma ya tseratar da shi ba tare da ya lume ba, ba tare da ya wato gashi ba abincin da yake ci, ba wanda yake kula da shi, amma ya tsira. Wannan irhas ne. Kama abin da Allah madaukakin sarki ya yi wa Annabi Isa alaihi salam: wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kaga kafin ya maganan da ta nuna shi, fa asharat ilai, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya zami dan jariri, dan tatayi akan zanin goyo, ya zami mai masa magana? To sai kuma magana. To kaga wannan irhas ne, ba cewa mu'jiza, saboda lokacin nan bai zama wato ainihin annabi ba. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Nana Halima ta ɗauke shi, sai zama wato ita kanta yanayinta ya canja. Garin da ta je da shi sai garin ya canja, albarkatun gona, albarkatun yanayin duk komai, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi ita Halimatu Sa'diyya, ya shafi garinta, ya shafi waɗanda take tare da shi. Wannan shine irhas da Allah yake wa annabawa. To sannan akwai karama ɗin ita kanta, gundarin karamar, wanda shine abin da Allah yake sanyawa a hannun manzanninsa wanda ya saba wa abin da mutane suka sani, khawariqul adat, abin da mutane suka sani ya zama wannan abin ya zo sabanin abin da mutane suka sani, kuma wannan abin ya zo ko dai da ƙalubale ko ba ƙalubale. Wa za su iya zuwa kafirai su kalubalance annabi, kamar yadda kafirai suka kalubalance Annabi Salih, suka ce in dai kai annabi ne, wannan dutsen yanzu muna so mu ga ya tsage, taguwa ta fito daga cikinsa, kuma taguwar ta haihu yanzu, ta yi ciki muna kallo, kuma ta haihu muna kallo. Kaga sun zo da wani abu kalubalen da suke ganin cewa abin da ba zai yi ba, sai kuma Allah madaukakin sarki sai masa. Kaga wannan mu'jiza ce da Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Salih, kamar yadda Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Musa alaihi salam, bayan matsafan nan sun taru sun jefar da igiyoyi, kawai sun zama macizai. Ha Annabi Musa ya ji tsoron kada abin nan da suka yi fa ya sa mutanen da suke gurin nan duk su bi masu sihiri. Fa aujasa fi nafsihi khifata. Domin ai kaga mutane sun taru, suna so kuma su bambance ne waye babba, waye mai gaskiya, waye ya kamata a bi. To yanzu ga mutanen nan sun zo da igiyoyi sun baza su, kawai sun zama macizai. Yanzu tsoron Annabi Musa alaihi salam, ya sani wannan abin sihiri ne. Allah kuma ya gaya masa wala yuflihu sahiru haythu ata. Amma yanzu mutane awam suna iya cewa ai lalle wannan abin gaskiya ne. Kafin shi ya nasa bayanin ma labari yayi nisa cewa ai waɗannan mutanen da suka zo abin da suka yi ya sa an tabbatar da cewa abin da Fir'aun yake kai ya fi abin da Annabi Musa alaihi salam yake kai. To sai Allah madaukakin sarki ya ce masa jefar da wannan sandan nan. Sanda ne, amma ya zama wato ainihin katon maciji wanda ya zo ya cinye abin da su waɗannan masu sihiri suka. Kaga wannan mu'jiza ce da Allah madaukakin sarki ya sanya ta a hannun Annabi Musa alaihi salam dan ya tabbatar da annabtarsa, kamar abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inshiqaqul qamar, da kuma babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine Alqur'ani, wanda aka kalubalanci duniya, mutanenta da aljanunta akan su zo da Qur'ani irinsa, duk da cewa Larabawa sun yi fice a duniya wajen fasaha da salon magana da iya shimfiɗa zance, Amma suka kasa su kawo wani abu mai kama da Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani wannan mu'jiza ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ita ce mu'jiza. Ita kuma karama shine wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana shi a hannun man ɗaya daga cikin ku, wasu daga cikin managarta na bayinsa salihin. Abu na farko kenan da za a lura da shi shine a hannun bayin Allah, Allah madaukakin sarki yake bayyana da karama. Babu wani mutum wanda zai zo an san shi, ba mutum ne da ake ganin sa ya zo masallaci sallah, yana zuwa sallar jam'i ba, ba mutum ne da aka san shi da amana ba, ba mutum ne da aka san shi da kirki da sauran abubuwa na gari ba, dan wani abu ya zo a hannunsa wanda yake min khawariqil adat a ce wannan abin karama ce. A'a, sai a hannun bayi, wasu daga cikin bayinsa na gari. Wannan kuma yana nuna cewa ba wai dole ba ne dan a gane kai na gari ne, waliyin Allah ne, sai kai karama. Mutane da yawa bayan Allah na gari sun zo sun wuce, ba su ba wani abu da aka gani na karama wato ainihin a hannunsu. To wannan abin kuma ya zama na ya faru ba tare da ƙalubale ba, ba ƙalubalantarsa aka yi ba. An ce inda kai waliyi ne, inda kai managarcin bawa ne, ai kai kaza, ko kuma ya ce musu zan muku kaza. To wannan ba cikin abin da yake karama. Karama Allah madaukakin sarki ne yake duba wani lokaci wanda ya dace ya kawo wa bawansa wani ɗauki, ya tabbatar da nagartarsa ko ya nuna matsayinsa a wajen Allah madaukakin sarki, sai Ubangiji madaukakin sarki ya zama da ya bayyana wannan abin a hannunsa. Wannan tun daga lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun bayan Allah ma waɗanda suke kafin su, kamar Ashabul Kahf. Kaga mutum a tsarin ɗan adam bayan da za ya kwanta shekara 300 da wani abu yana bacci, ko shekara 300 da wani abu mutum ya rufe ma har ƙashinsa ma ya fari ya diddige. Amma su suka zo suna bacci kuma suka tashi suna jin cewa ma kamar da safe suka kwanta suka wayi gari da yamma. Wannan karama ce da Allah ya saka a cikin wato ga waɗannan bayan, domin ya ga mana cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim. Kaga kenan bayan Allah ne managartan bayi. To in ka sauko, tun da karama ake magana, zuwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ana magana waliyai, ai su ne farkon matakin farko, ajin farko a walittaka, su ne wato ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ma'aunin walittaka shine ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su ai alladhina amanu wa kanu yattaquna. To akwai waɗanda amanu wa kanu yattaquna sama da su, saboda haka su ne manyan waliyan Allah madaukakin sarki. Shi sa Allah madaukakin sarki ya bayyana karamominsa a wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi baki sun zo, yanda ake yi dama wani lokaci sai a rarraba su, a ce kai wani ɗauki wa su wani, kai wani tafi da su wani, kai wani tafi da waɗannan, a je a samar musu abinci. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wasu daga cikin bakin nan wurin Abubakar Siddiq akan ya je ya kula da su. Shi kuma ɗan abincin da yake da shi abinci ne da bai fiye ya mutum ɗaya ya ci ba, amma tun da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, umarninsa ne, sai ya ɗauko wannan abincin ya zo ya zauna, suka kama ci. Duk lokacin da mutum ya ɗauki loma ɗaya, sai loma uku ta ƙaru a cikin abincin. Duk lokacin da mutum ya ɗauki loma ɗaya, sai loma uku ta ƙaru a cikin abincin. Saboda haka sai zama sun gama cin abincin, ga kuma abincin ya fi ma na da yawa. Sai da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ɗauki abincin ya je kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan akwai waɗanda ba su abinci ba, ga ragowa abinci. Wannan karama ce da Allah ta'ala ya bayyana ta a hannun waliyi daga cikin waliyan Allah madaukakin sarki. Haka Umar al-Faruq radiyallahu anhu, wata rana yana kan mambari, sai aka ji kawai yana cewa ya sariyatal jabala aljabala, kai sariya, ka bi wajen dutse, zagaya ta wajen dutse.
Amin.
Umar bin Khattab ya sauko, sahabbai suka ce a'a, yana kana cin hutba kuma baya cikin maganar da kake a hutba, mun ji ka kana ta cewa ya sariyatal jabala aljabala. Yace Allah ne ya haska min rundunan mu da suke Furs cewa ga wani waɗannan abokan gabansu gashi sun je sun yi kwantan ɓauna a ƙarƙashin dutse, su ko ba su san suna nan ba, suna jira kawai musulmi su iso su yi musu ƙofar rago su afka musu. Saboda haka sai Allah ya nuna sai ya faɗa, sai kuma Allah ya ɗauki sautin ya kai musu.
Saboda haka sai suka ja da baya, sai su ma suka zaga, sai ko suka same su sun kwankwanta suna jira su biyo ta nan, sai suka ji kuma sun afka musu ta baya. To sai zama labari ma ya shiga cikin garin Madina, ana ta cewa to ai wannan ya kamata a jira tukunna a ji, ba za a gazgata a ji me ya faru ba, musamman munafukai. Saboda haka lokacin da su waɗannan mayaƙan suka dawo, ana Allah Allah a tambaye su, bakin su yana rawa, su ce sun ji muryar Umar. Zai ce ai wani lokaci ce ai muna mu ku tsaya, muna da labarin da za mu ba ku. Cewa da labari ne, ce ai muna cikin yaƙi ɗin nan kawai sai muka ji muryar Umar yana cewa aljabal aljabal. To sai kowa ya shiru ma ba buƙatar ka tambaya cewa ko kun ji muryar Umar ko ba ku ji muryar Umar ba. To waɗannan duk abubuwa ne na karama wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake sanyawa wato ainihin a hannun, yake bayyana su a hannun bayinsa na gari ba tare da ƙalubale ba, kamar yadda yake a wajen wato ainihin annabawa. Abu na huɗu da ya kamata a fahimce shi wanda yake ana saka shi ko ana yana da alaƙa da sihiri shine istidraj. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yakan bawa wasu daga cikin mutane ko ya bari wasu daga cikin mutane su yi wasu abubuwa, mutanen ashararai kuma ashararan mutane, sai a ringa ganin suna aiwatar da wasu abubuwa na ban mamaki wanda zai zama mutum ya gani ya ɗaga masa hankali ya ga cewa ga wannan yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Da wannan sunansa istidraj. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ubangiji ta ne musu talala ne mai kamar sake, sai su ta yi waɗannan abubuwan, sai zama waɗannan abubuwan suna ƙara wa kansu nauyi ne. Kuma kasancewarsu ba mutanen kirki ba, wannan ko kaɗan ba zai zama wani abu da yake ɗaga darajarsu ba, domin duk abin da wani ashararin mutum zai yi wanda zai saba abin da mutane suka sani, to ba zai kai dujal ba. Ba zai kai dujal ba. Dujal zai zo bisa hadisai da suka tabbata cewa zai zo ya ce da mutum, ya yanka mutum, ya ce kuma tashi, sai mutum ya tashi. Ya zo gari ya ce ku yi imani da ni, su ce ba za mu yi imani da kai ba, garin duk shukokinsu su bushe. Inda suka yi imani da shi kuma su ga yabanya ta haɓaka a garin. Amma mumini in yi masa haka, i kashe shi, ya yanka shi, ya ce tashi, ya tashi, ya ce yanzu ka yarda ni Allah ne, ya ce ai yanzu ne ma na ƙara samun yaƙini cewa kai dujal ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana da ba za ka yi haka. Saboda haka yanzu na tabbatar da cewa kai dujal ne. Kaga kenan kasance dujal ba kafiri ne, aisu min rahmatillah, duk abin nan da zai zo yayi wannan baya nuna cewa yana da wata daraja, baya nuna cewa wannan ɗaukaka ce a wajensa, baya nuna cewa yana da wani kusanci ko ya yake ko da sofa ne tsakaninsa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To wannan yake nuna cewa kenan akwai sihiri, abin da masu sihiri suke yi, akwai kuma abin da yake karama ce Allah ta'ala yake bayyana ta a hannun bayinsa, akwai abin da yake kuma istidraj ne. Ko da sun iya yin waɗannan abubuwa din, Ubangiji ta'ala ne musu istidraji ne. To kenan idan muka komo kan abin da muke magana shine sihiri, za mu gane cewa shi sihiri kamar yadda waɗancan suke samun ɗauki daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, masu sihiri kuma suna samun ɗaukinsu ne da taimakonsu daga shaiɗan. Daga shaiɗan. Wannan kuma asali ya samu bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya kori shaiɗan daga Iblis daga sama. Dalilin waye? Dalilin Annabi Adam alaihi salam. Yanzu kuma ‘ya'yansa shi su ne mutane banil bashar ko? Yanzu kuma ya sauko su kuma an saka su a ban ƙasa. Saboda haka yanzu ya tara shi Iblis ya tara ‘ya'yansa, ya ce waɗannan mutanen sanadiyyar su aka fito da ni daga aljanna. Saboda haka ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tabbatar da cewa su ma ba su shiga aljannan nan ba. Saboda haka suka zo tun daga wannan lokacin waɗanda suka amsa wa babansu Iblis cikin shaidanu suke aiki ba dare ba rana tukuru don su tabbatar da cewa ‘ya'yan Adam ba su je sun shiga aljanna ba. Daga cikin aikin da suke yi shine wannan aiki na sa mutane su sihiri, domin duk inda za a yi sihiri to za ka gani cewa abin da za ka biya kai da aka je ka je a yi maka sihirin, da shi abin da wanda zai maka sihirin ya biya, Shine imani. Imani farko abin da za a nemi shine mutum ya yi shirka, ya yi shirka da Allah madaukakin sarki. Wannan zai sa duk abin da za su yi su yi masa. Idan ma suna ganin cewa shirkan ba za ta yiwu ba, to suna iya su sa masa wani kabira min al-kaba'ir, wani gingime man zunubi, wani zunubin da za su shaidanu suke cewa masu sihiri su yi, ko su masu sihirin a sa su su sa waɗanda za a yi wa sihiri su yi. Wallahi bai da daɗin ji, yana da wahala faɗa. Daga cikin irin abubuwan da suke nema a yi musu ɗin nan bayan shirka, suna sa mutum ya yi kabira min al-kaba'ir, kamar su ce mutum sai ya je ya yi zina da muharramarsa, ko uwa ko ‘yar uwa ko ‘ya, su ce mutum ya yi zina da ita, shine biyan abin da zai biya. Ko kuma a ce mutum ya je ya sadu da iyalansa a Ramadan ko ba matafiyi ba. Wani lokaci da kunne na ji wani malami ana yi masa tambayoyi a rediyo, wasu mata suka bugo suka ce su su uku ne a wajen mijinsu, amma tsawon shekara mijinsu ba ruwansa da su. Sun yi ƙorafi, sun yi, ba ruwansa da su a matsayinsu na mata, a matsayinsa na mijinsu. Suka ce amma ana cewa yau Ramadan, to shi kuma lokacin da zai zo ya ce dole sai ya neme su kenan, kuma ba da daddare ba, da rana Allah. Kuma ya sani cewa ba ma cewa ko mace ta yi al'ada ta yi wanka ita na da a'a, sai ya tabbatar da cewa suna azumi, saboda irin wancan shi kuma kuɗin da aka ce biya kenan. Wani a lokacin za a ce ma ya sha giya, ya sha giya da ranar Ramadan. Wani za a ce ga wani abu na gunki wanda zai masa sujjada. Wani lokacin kuma Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani za a ɗauka, ko dai a rubuta su da jini, ko a rubuta su da bawali, ko a rubuta su da bayan gida. Wani lokacin a sa mutum dole sai ya ji ya yi luwaɗi. Wani boka yana ta ƙoƙarin yadda zai bar, ya gaji da bokanci, saboda shi ma ba daɗi yake ji ba. Kuma wallahi duk gaba ɗaya masu sihiri ba cikin kwanciyar hankali suke ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, cikin tashin hankali suke. Ɗaya daga cikin tashin hankalin su shine, bari ka ji cewa in an ba su aljanu su ringa musu aiki, to su ma aljanin asali wannan zai turo su, Iblis babban su ya turo su, ku je ku yawa ne hidima saboda ya yi mana hidima ko zai ringa mana hidima. To su ma suka zo sai su ce to ai wancan babban ne kai kake wannan yanka, wancan babba kake wa wannan sujuda, wancan babba kake wa kaza, mu ma menene namu? Yace a irin wannan, shi wannan aljanin da aka turo masa ya ringa masa hidima, sai shi abin da yake so kawai ya ringa yin luwaɗi da shi duk ran Juma'a, kuma daidai lokacin sallar Juma'a, ba da safe ba, ba da daddare ba. Saboda dama abubuwan da za a ba mutum wani lokacin za a gani sai an nemi wani lokaci mai alfarma mai daraja, sai an nemi wani guri mai girma mai daraja, sai an nemi wato ainihin wani lokaci mai girma mai alfarma mai daraja. Shi sa nace wasu abubuwa ɗin da irin ake sa mutane su yi irin waɗannan abubuwa, wallahi yana da nauyin faɗa. Amma tun da wuri ne na ilimi, kuma dan a ja hankalin mutane ne, mutane su san abin da ake ciki, kuma in irin wannan ko wani ya ji ko ya ga wani yana yi, ya san yadda zai bayani masa cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. Ɗaya daga cikin abin da ake faɗa shine akwai waɗanda abin da ake nema a wurinsu shine a ce mutum sai ya tafi Makka, garin Makka, sai ya je ya yi zina ko ya yi luwaɗi da hafizin Alƙur'ani, wanda za a yi luwaɗin da shi ya zama hafizin Alƙur'ani. Shi in an samu wanda ya ƙira'at an fi son sa, wanda yake da ƙira'at al-ashr an fi son sa. Sannan inda za a yi luwaɗin da shi ya zama ana kallon Ka'aba. Kuma in an gama a haka, ko a kar a yi da shi wanda ake yi da wanda ya su je su yi dawa. Wannan ɗaya daga cikin ko irin abubuwan da masu sihiri suke neman waɗanda suka je gurinsu suna neman biyan buƙatar su yi musu kenan. Su ma suna akwai abubuwan da ake nema su yi, saboda haka su ma an aka zo ce sai kun yi irin waɗannan abubuwa ɗin, su sa mutane cikin luwaɗi, su sa su cikin wato ainihin aikata zinace-zinace da sauran miyagun wato ainihin al'amura da suke sa su. Shi sa Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa duk wani abu da ka gani mutum yana yi wanda yake ana ganin sa ana tunanin ko wani abu ne na ɗaukaka ko wani abu ne da yake da alaka da kusanci ga Allah madaukakin sarki, saboda wani abu da ake gani da a hannunsa a cewa ne gobe da nisa ne, mana in dai ka je wajensa ko da ce maka yi zai maka addu'a, ya ce ai wannan addu'an da za a yi kafin gobe komai ya tafi. To wannan ɗaya daga cikin abin da zaka gane matsafi kenan. Duk wanda ya baka garantin cewa ka je an gama, wa yake gama? Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa fa sun shiga wani hali, sun yi addu'a, sun yi addu'a, sun yi addu'a, Allah bai ba su abin, ya amsa bai aiwatar musu da abin da suke roƙo ba. Kaga abin da Allah ya janyo shi hatta ya kula rasulu mata nasrullah, mata nasrullah, yaushe yaushe wannan nasarar za ta zo mana ne? Kafin wannan sun yi addu'a ko ba su yi addu'a ba, amma ka ji abin da suke faɗa. Saboda ka duk wanda zai ce maka gobe ko abinka ne, ai baka cewa tabbas zai ka ce insha Allah, ka je gobe zan baka abu kaza insha Allah. Balantana wanda zai ce maka gobe ai za a yi waɗannan abubuwan, saboda kaga wannan ba Allah yake roƙo ba ke. Domin Allah kake roƙo ba wanda zai tursasa Ubangiji cewa sai an yi kaza. Ko da su suna ikirarin cewa suna tursasawa Allah ya yi abu. Don a cikin bayanin da suke yi na cewa ku meye hikimar a ce kun zo wai kun ɗauki Alƙur'ani kun raba shi izu 30 30, ku hau kan izu 30 da ƙafa ɗaya, ku hau kan izu 30 da ƙafa ɗaya, kuna faɗar wasu abubuwa, kuna yin fitsari, me wannan kuke yi? Sai suka ce ai wani abu ne na hikima. Me hikima a cikin nan? Ce ai Allah yana kishin Alƙur'aninsa, saboda haka idan muka zo muka tattaka Alƙur'ani sai mu ce ba za mu bari ba, Allah sai kai mana kaza. Saboda haka Allah kuma saboda kishin Alƙur'ani sai a kwada sai wannan abin saboda ya ceci Alƙur'aninsa. Ka ji wauta. Karun bai to yana abin nan ba, Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kana za ka yi wannan Allah bayan da zai da kai, bayan da Allah zai in kana zaune ne kafin ka tashi ka yi, Allah ya sako maka paralyze duk jikinka ya daina motsawa ba. To su haka su saboda shaidan ya nemi musu wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim yujadilukum, sai suke faɗan wannan suna cewa saboda kaza ne, saboda kaza. Shi sa duk wanda yake yin wani abu in ice Imam Shafi ya ce to ka auna aikinsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'ar Allah. Idan ayyukansa sun dace da shari'ar Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan yana nuna cewa wani mutum ne wanda yake yana da kusanci ga Allah. In Allah ta'ala ya hore masa amsar addu'a, akwai bayinsa waɗanda Allah ta'ala ya ba su wannan daraja, to in sun yi addu'a Allah zai amsa, kamar Uwaisul Qarni. Amma Uwaisul Qarni bai taɓa ƙuƙuƙu da wannan cewa aini ka je zan maka addu'a kaza inda an maka, saboda ya san Allah ne yake amsa. In Allah ne yake amsa kuwa sai dai ka roƙe shi lokacin shi kuma ya fa'alu ma yurid, ya fa'alu ma yasha.
Ba da lada.
To wannan sihiri a tarihinsa a gurguje ya fara ne tun daga farawan ɗan adam a ban ƙasa, domin ɗan adam ya fara a ban ƙasa shi da shaidan. Kuwa abin ce shi duk abin da ake yi na sihiri ɗin nan wani abu ne wanda yake shaidan yake ƙulla shi saboda ya hana mutane su zama sun sami rabauta da shiga aljanna. Saboda tun da ya zo aka dawo a cikin ƙulle-ƙullensa yake ƙulla wa mutane su yi abin da yake na sihiri ne don ya raba su da Allah madaukakin sarki. Shi sa zamanin annabawa da yawa da an samu abubuwa na sihiri. Shi sa hikiman Allah madaukakin sarki kamar yadda yake ba wa annabawa mu'jizozi akan abin da su mutane suka fi kwarewa a kansa, kamar mutanen Annabi Musa kaga sun kware akan abin da ya shafi sihiri. Shi sa sai aka zo musu da abin da ya wuce sihiri. Su da kansu suke cewa kai mu mun kasan sihiri, mu ne ƙarshe. Dama an ce arjih wa akahu wa arsil fil madain hashirin ya'tuka bi kulli saharin, wanda ya kware ya iya, to su aka tattara a wannan gurin. Suka ga abin da Annabi Musa yi suka ce wannan ba sihiri ba ne, saboda haka walqiya saharatu sajidi. Shi sa suka yi suka sallama a wannan wato ainihin lokaci din. Haka nan lokacin Annabi Sulaiman su ma mutanensa akwai wannan wato ainihin kwarewa a cikin abin da ya shafi sihiri.
Saboda mutane ne da aka yi rayuwa a lokacin ma da aljanu, waɗanda su suna da iko, kamar irin aikin da suke wa Annabi Sulaiman, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiya. To sai zama wannan shine kusan abin da yake cin kasuwa a wannan lokacin. To idan Allah madaukakin sarki ya dankwafe duk waɗannan, Allah ta'ala ya sa lokacin da aka zo ana maganan waye zai zo ya je ya zo da gadon Bilqis, ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Qala ifritun min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma ilayka, qabla an taquma min maqamika. Da kafin ka tashi ko ka shiga gida ka dawo, za ka zo ka tarar da shi ana. Kuma ga shi abu ne ya ce yana Lagos yanzu. A ce to kafin ka tashi ka koma ka zauna, za ka gan shi a nan gaban ka. Kaga wannan ai ƙarshen yadda za a iya nuna isa da abin nan. To don Ubangiji madaukakin sarki ya nuna cewa isa tasa ce, kuma sai wanda ibawa. Shi yasa sai ce abin nan shi qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Wannan malamai da yawa suka ce wannan fa wanda ya faɗi wannan Annabi Sulaiman ne. Annabi Sulaiman ne da kansa ya ce ana atika bi, ba Asif bin Barkhaya ba ne kamar yadda ake faɗa. A saboda alladhi atainahu, wanda waye a lokacin Annabi Sulaiman kuma za a bashi ilimin da ya fi na Annabi Sulaiman? Akwai? Babu. Kuma shi sa falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwa man liyabluwani ashkuru am akfur.
Ba da lada.
Dan ya gwada ne ya gani zan gode masa ko kuma zan gode masa. So haka Ubangiji madaukakin sarki, wanda yana nuna cewa tun a baya irin wannan kasuwan sihiri din ta ci. Haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka faɗa cewa sihiri ɗin nan wato yana daga cikin abin da ma suka yi ta jifansa da shi, innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'thar. Kaga jifansa suka yi da sihiri. Kuma an samu cewa wata daga cikin bayi ta yi wa Nana Hafsa ma sihiri har ta sa aka kashe ta. Wani yayo kuma wanda daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma Jundub bin Ka'ab, yayi masa sihiri. Shi sa Umar bin Khattab ya umarni da cewa uqtulu sahira was sahira, duk inda kuka mai sihiri namiji ko mace ku kashe shi. To wannan ya nuna cewa har lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa wannan lokacin mu, wannan za mu gani a taƙaice dangane da abin da ya shafi lokacin mu, amma yana da kyau mu san nau'o'i na sihiri wanda mutane suke sihiri. Akwai sihiri alhaqiqi almu'athir, sihirin da yake na hakika wanda yake tasiri, wanda Fakhruddin Razi ya faɗa cikin tafsirinsa, ya kawo su da yawa, kuma Ibn Kathir shi ma ya nakalto wannan, ya yi maganganu da yawa akan wasu daga cikin wato nau'o'i din. Amma daga cikin manyan nau'o'in sihiri wanda yake da tasiri shine wanda ake yi wannan da muka faɗa, wanda ake neman taimakon aljanu da shaidanu yadda za su zo su yi wa mutum abin da yake nema. Shi sa za ka samu cewa akwai waɗanda suke masu sihiri waɗanda ma suke kuzu suke tunƙaho akan cewa abin da za su yi ɗin nan za su yi ko Allah bai so ba. A nan yammacin Kano an yi wani mai sihiri da ya shura, wanda yake shi a lokacinsa in ka je wajensa zai ce maka to Allah naka ya kasa, sai ka amsa, sai ka ce eh ya kasa, to sai ce maka to za mu yi ko bai so ba. A nan Kano aka yi shi. Wani yana ba da labari ya ce ya je wurinsa, wani dalili ya sa wani ya ɗauke shi ya tafi da shi, ana bi layi, ya ce ya ga wani a zaune a gabansa, ya ce kai ina ragon da nace ka kawo? Ya ce ai gashi nan. Aka yi wani rubutu, aka wanke, aka shashafa ragon, ya ɗauko ƙotar fatanya yadda kika ragon, ragon ya faɗi. Sai juya yana magana da wani kuma can, sai ya ce ya kai baka tafi ba? Ya ce ai baka ce in tafi ba. Ya ce tun da ka ga ragon da ya mutu ai shi ma ya mutu.
La hawla wala quwwata.
Ce wannan mutumin da kake magana ai ya mutu tun da ka ga ragon da ya mutu.
La hawla.
Ce to kai matso, kai kuma ba ce jaki kace in kawo. Ya ce to ka tsaya a yanka jakin, jinin ya zuba jikinka. Har aka zo kan wannan aka ce to kai kuma fa? Ya ce dama na zo in gaishe ka ne kawai. Ce Zai dariya in ce masa, kai, in ana neman duniya ba a waige-waige.
La hawla wala quwwata.
Yanzu dai ana neman duniya ba a waige-waige. So duk masu neman duniya haka suke, ba su waige-waige. Amma wannan mutumi din, wato ƙarshensa Allah maɗaukakin sarki ya fara haɗa shi ne da bayin sarki kafin ya haɗu da bayin Allah. Zabaniyan sarki. Zabaniyan sarki a haka suka kashe shi a banza, haka ya mutu. Kuma wato abin da ya janyo rigima ta haɗa su da wani, ya ba shi kuɗi ya masa canji, ya cinye kuɗin. Ya ringa ce masa, kai wallahi zan lalata ka. A shi dai tunda ya karɓi kuɗi ya yi banza da shi. Har ƙarshe ya zo yana neman sulhu, shi ne aka ce masa, ai ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Mana wanda yake wancan abin, don ka gane cewa wa ma hum bi darrina bi min ahadin illa bi idnillah. Shi sa babu wani abu da zai sa ka ji tsoron duk wani mai sihiri, domin in ka ga abin ya same ka na wannan sihirin, to dama Allah ya hukunta wannan abin zai same ka. In ba haka ba, akwai mutane da yawa ana nan ana yi musu sihiri, wallahi ba su san ana yi ba. Wai ko a jikina an mun tsinika kausa, kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal.
Ba da lada.
To akwai wannan wato ainihin abin nan din wanda za su nemi da taimakon aljanu su yi musu irin waɗannan abubuwan. Kuma da irin wannan ne suke yi wa mutane abubuwan da suke wato ainihin rufe musu idanu, sai zama lokaci.
Na'am, ba da lada.
Akwai abin da suke su rufe wa mutane idanu saboda mutum ya ji cewa ya sallama musu. Idan baka yi imani da cewa Allah shine mai yin komai ba, irin waɗannan mutane suna iya su yi maka wasa da imani saboda wasu abubuwa da suke. Wato an ce akwai wani mutum da aka yi masa sata, sai ta biyo wajen irin waɗannan mutanen, ya ce musu lala an masa sata ne, yana so ya san waye masa sata. So sai mutumin ya ce masa, ka je waje kaza, wanda ya fara shigowa gobe da safe shi ya yi maka sata. Mutum ya tafi da sassafe, ya tafi je yana jira, sai da sassafen nan ku sai ga wani ya shigo. Sai ka ya tashi ya ci kwaikwayo, ya ce, kai ka sace min abu. Kai ce, kai ni ban taɓa ganin ka ba ka ce ni na sace. Ce wallahi kai ka sace. A magana hankali an kai mutane suka taru, kai ya kai ka san shi ya sace, me yasa ma ka bar shi ya sace in ka san shi ya sace? Ya ce malam ya ce shi ya sace. Dan da malam ya ce shi ya sace, to ko shi ya sace. Rigima dai har ta tafi wajen yan sanda, yan sanda suka kasa warware matsalan nan, aka tafi wurin alkali. Alkali ce, ah, wannan ina shaida kai? Ce ban da shaida. To aka kasan malam ne ce shi ya sata. To shi malam ya san gaibu ne? Wa wannan malami ne ya haɗa wannan rigima, a je a zo da shi. Aka tafi aka je aka kamo mutumin nan mai matsafin nan, aka zo da shi, aka ce, kai ka ce wannan shi satan wannan kaya? Ce eh, shi ne satan masa. Ya ce, ya kai ka san shi? Ya ce shi ne satan masa, tunda nace shi ya satan masa, shi ya satan masa. Alƙali ya fusata, ya ce, ah, to yanzu ni ne na yi da zan fito daga gida in ka san abin da aka yi ba ka ne? Ce eh, matanka huɗu da kuma za ka fito ka ba wa kowace mace 1,000, sai kuma bayan ka yi sallama da su ka zagaya ka ƙara wa amarya 1,000. Sai alƙali ce, to kai ɓarawon banza, je ka ba shi kayansa.
Ba da lada.
Ya yanke hukunci cewa wannan lallai ɓarawon ne, tunda yanzu yana tabbatar da cewa abin da bokan nan ya faɗa haka ne. Me ya faru? Shine aljanu sun ba shi labari, tunda sun san abin da zai yi, sun je sun samo labarin mai alƙali yake cikin gida, sun zo sun gaya wa boka. To irin wannan in ba a sami mai imani wanda zai zauna akan imaninsa ba, sukan iya su yi abu wanda wato ainihin zai ɗauke hankalin wato ainihin mutum. To akwai
Ba da lada.
abubuwa da yawa, amma dai a ƙarshen ƙarshe shine ya kamata mu san hukuncin shi sihiri. Wannan ko ba faɗa ba, in ka kalli yadda abubuwan da aka faɗa ko yadda ake sihiri, ka san cewa sihiri haramun ne. Kuma jumhurin malamai sun tafi akan cewa duk wanda yake yin sihiri kafiri ne, domin Allah madaukakin sarki a cikin ayan da ya magana akan sihiri, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, zuwa ƙarshen ayan, za ka iya cire kafircin mai sihiri a wurare daban-daban. Allah ta ce wa ma kafara Sulaiman, da suka yi zargin cewa Annabi Sulaiman yana sihiri, Allah ya ce a'a, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Sai shaydanu su ne suke sihiri. Kaga wannan ya tabbatar da kafircin yin sihiri kenan. So Allah ya ce kuma inna ma nahnu fitnatun fala kar kai sihiri, Kar kai kafirci. Sannan waɗanda suka yi, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ibada imaninsa shine siyayya, ciniki yayi. Duk wanda ya bada imaninsa a wajen mai sihiri, ya karɓi abin da mai sihiri yake yi, to wannan ma lahu fil akhirati min khalaq, ya siyar da imaninsa, ya siyar da aljannarsa, a baya da rabo a aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira da Imam Bukhari ya fitar da shi, ya irga abubuwa guda bakwai, ice sab'ul mubiqat, wasu abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum, masu turmusa mutum a cikin wuta. Da ya ce ashirku billah, sai ce as-sihr shine na biyu a mataki na biyu. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da wato ainihin kafircin mai sihiri, yana da alaka da kafircin mai sihiri zuwa wajen mai sihiri, ityanul abin nasahir wal kahin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man a cikin hadisin Muslim, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Wanda duk ya je wajen boka ko dan dabo ko mai tsafi ko mai sihiri ko mai bori, ya tambaye shi, ya nemi taimakonsa, ko ya tambaye shi dangane da sanin wani abu na gaibu da shi yake da sani, Allah ta'ala ba zai karɓi ibadansa, sallansa ta kwanaki 40 ba. Haka irin wannan hadisin ya zo cewa man ata kahinan faqad fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafirta da abin da aka sauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An ce a yi magana dangane dan kaɗan dangane da yadda sihiri yake a ƙasar Hausa. Lallai akwai sihiri a ƙasar Hausa. Ai kowa ma da ya tashi ma ya ji cewa asalin gari da barbushe ne da Tsumburbura, ko me ake wa Tsumburbura? Bauta mata ake. To bayan wannan, koda ya wuce da mutane suka shiga addinin Musulunci, akwai burbushin waɗannan abubuwan da suka ci gaba da su kafin ba wasu sababbi su zo musu waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa na tsaface-tsaface. Kuma za mu gani ma a ƙasar Hausa da girman malantaka shine iya kulumbotanka. Ya ce a nan ba dama ne, babban malami ne, saboda me? Ya yi kulumboto. Wata mata tana zuwa wajen wani malami da ta kai ɗanta almajiranci. Kullum ta sai ta tarar malamin yana cin naman sa da kaza, abinci da kaza da shekara. Ran nan ta gaji, ta ce wa malami, aka maka Allah, yaran nan ni kullum na ga tuwo suke ci, kai kuma sai in ganka kana cin kaza kullum. Zai dariya, eh, bai mata shiru, sai da ya gama cin kaza. Ana ba da labari na so a nuna wai yanda malinta take. Sai da ya tattara, ya gama cin kazan, sai ya tattara kashin kazan, sai ya bigi kashin kazan, sai kaza ta tashi. Yace ɗanki zai iya yin haka? Tace a ba zai iya yin haka. Yace bai kai ci kaza ba.
Ba da lada. Allah ya
Kai to kaga ana lissafa bayan girman, kaga wannan ai tsafi ne, ai tsafi ne mutum ya tattara kashin ka. To amma wanda ana ga lalle ita ma ta sallama cewa lalle wannan babban malami ne wanda ɗanta bai kai wannan matsayi din ba. To wannan tsafi din a ƙasar Hausa akwai shi, ana kiransa da sunaye daban-daban: bori, wato bokanci, rufa'ido, dabo, bugun ƙasa, maita da sauran irin waɗannan, har maita ma, duba da sauran waɗannan abubuwa ne. Har istihara. Wannan istihara ɗin da ake zace za a je wajen malam wane ya maka istihara, to babu wani wanda aka ce ka je ya maka istihara inda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko Abdullah dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana suratul Fatiha. Saboda haka ka je wajen wani a ɗauko carbi a ce kama ɗaya, sai aka kama ɗaya, ɗayan da ka kama sai a fara lissafa Allahu Muhammadu Jibrilu Shaidan, Allahu Muhammadu Jibrilu Shaidan, har a zo kan wanda ka riƙe. In wanda ka riƙe shaidan ya ce kai wannan abubuwan kamar canza tunani ba zai yi ba. Wayan kuma Jibril ya ce zai yi amma akwai wahala ciki. In kuma Muhammadu ka riko a ce to abin zai yiwu amma dai sai an ɗan, in Allah ne ya ce wannan abu, wannan duk gaba ɗaya yana cikin sihiri, yana cikin bokanci, yana cikin dabo. Ko a ce kawo sunayenka, kawo sunayen wancan, kawo sunayen matan, kawo kaza, duk waɗannan abubuwa suna cikin dabo. Kuma waɗanda ko an mutane da yawa, nau'ikan mutane sun sami kansu a cikin abin da ya shafi na tsafi a da da yanzu, musamman masu mulki, masana, attajirai, mata musamman. Yanzu za mu ji ƙarin bayani daga wajen mai magana na gaba insha Allah. Matasa saboda neman kuɗi, mutane nawa aka kama sun yanke kan yara ko sun yanke wani yanki na jikin mutane wanda tsafi ne za a je a yi da shi. Har ma ɗalibai Shine ake samun ƙungiyoyi da yawa a cikin makarantu, ƙungiyoyin asiri. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kuma wato waɗanda suke cikin ma Allah madaukakin sarki ya ceto su, ya ganar da su, ya sa su bar wannan hanyar su dawo kan hanya. Jazakallah, afwan na ɗauki.
Ba da lada.
Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah, mun ji irin sako da guzuri da malam ya zo da shi akan abin da ya shafi sihiri. Muna fatan Allah Ubangiji ya kiyaye mu da abin da ya shafi sihiri. Allah Ubangiji ya samu nisance shi, kuma Allah Ubangiji ya nisanci gun da yake. Idan ka duba suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa ya karantar da mutane yin addu'a. Shi Qur'ani ya karantar da mutane addu'a, sunnar Manzon Allah ta karantar da mutane addu'a. Manzon Allah ta faɗa cewa idan mutum ya yi addu'a iya ɗayan zai samu ɗayan guda uku. Wanda in ma a amsa masa nan gidan duniya, in ma kuma Allah Ubangiji ya jinkirta masa wannan sai gobe ranar lahira, in ma kuma Allah Ubangiji in ya ga dama ya maida masa wannan abin, ya kankare masa wani zunubi, ya canza masa wata sayi'a, ya maida wata kyakkyawan abu kenan. Wannan shine sunna, shine kuma ƙayyata Allah subhanahu wataala akan abin da ya shafi addu'a. Babu wani ɗan adam da bai da buƙata, babu wani ɗan adam da baya jin tsoron wani sharri ko fitina. To lokacin da kake da buƙata, Allah Ubangiji zaka gaya wa shi kuma zai biya maka bukatunka. Lokacin da kake jin tsoron sharri kuma, Allah Ubangiji zaka gaya wa shi zai nasartar da kai daga wannan sharri. Hatta annabawan Allah da mabiyansu sun shiga cikin irin yanayi, sun ɗaga hannayensu kuma sun roƙi Allah subhanahu wataala, amma bai musu ba kowane annabi ko kuma kowane mai addu'a Allah ya masa wai na yankan wuƙa wai take ya roƙa take ya bashi ba. Shi yasa wani kuma ke cewa hatta idan sai asa rusulu wa zannu annahum qad kuzibu, Allah ce ja'ahum nasruna fa nujiya man nasha. Wato za su yi ta addu'a su ta roƙon Allah har su a matsayin su na annabawa, har sai sun yi tsammanin kamar cewa ba za su samu biyan buƙata wurin Allah subhanahu wataala. Allah Ubangiji sai ya kawo musu ɗauki. Wato bayan an sha gwagwarmaya, an sha musu wannan duk Allah yana yi ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Za mu ji ko mai malam zai ɗora kan abin da shi doktor ya faɗa. Shi malami na gaba zai magana shine Professor Abdulkadir Ismail, wanda senior na a academia. Na san cewa za mu ji abin da za mu ji insha Allah gare shi. Assalamu alaikum.
Ba da lada.
Yawa, nauyi ne.
Yanzu yanzu mai mun lallaba a hankali.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare na ci lokaci ba, tunda na ga dare na ƙoƙarin, zai magana akan ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, mai illolin wannan sihirin duba da nau'ukan da ake yin su. Sannan abu na biyu shine waɗansu abubuwa wato sababbi da ake yi, waɗansu suna da su a cikin gidajensu, waɗansu suna da ko ba su kula ba, wanda kuma nau'ukan abubuwan sihiri ne da ake amfani da su. Sannan kuma abu na ƙarshe zan faɗa ya za a yi a warware sihiri a taƙaice. Abu na farko, mafi girma, wato ɗaya daga cikin wato mafi girman illar sihiri shine mai da mutum wanda ya je nemi a yi masa da kuma wanda yake yi a mai da su wato sun zama kafirai kuma ba su da rabo a lahira, wanda malam ya riga ya yi magana akai, saboda haka ba zan tsawaita. Abu na biyu shine wato raba tsakanin mutane. Mafi girman rabawar shine raba tsakanin mata da miji, kuma wannan abin ya yaɗu da yawa, ya yawaita. Za a ga cewa mace idan an yi mata kishiya za ta tafi nema, a'a wani yana ya ga matar wani kawai bari ya je ya yi, lallai sai ya aure ta, ko kuma a wani ya fara nema haka kawai Wataƙila ko late comer ne ko wani abin ya zo, bari ga cewa ya zai yi ya zamanto kori wancan, sai ya zamanto a yi wannan. Kuma wannan wato ya yaɗu, ɓarnar kuma tana daɗa ƙaruwa. Ina tuna barin ba da kissa guda ɗaya a wannan babin. A tuna wata mata da ta buga a gidan rediyo tana tambayar wani malami, tana cewa ita ce aka auro ta matsayin amarya, ka auro ta a matsayin amarya, sai take tunanin ya za ta yi ta fitar da wannan uwar gidan. Ta tafi wajen irin waɗannan matsafan, sai suka yi mata asiri. Abin asirin da ta yi shine ba wai mijin ma ya kore ta ba, sai aka jefa waccan ita uwar gidan, sai ta fara neman maza, tana gidan mijin. Tun abu yana ɓoye, miji bai sani ba, labari ya ɗan fara bayyana tana fa bin maza, ita kuma tsafi ya kai mata. To wannan tsafin sai zaman to ya bi ta daga fara ana ba a gane ba, har sai abin ta ya fara fitowa fili. Kuma tana da 'ya'ya, 'ya'yan hawa ɗan sun girma. Daga nan shi kenan sai abu ya girmama, mijin ya ga ba zai iya zama da ita ba, ya kore ta. Yana korarta, wato sai abin ta idan da girma, kyauta za ta je ta ba da kanta don a yi lalata da ita, kuma 'ya'yan nata suna gida. Har ita amaryar shine take tambayar malamin, take ta malam na yi wannan abin, amma ni ma yanda na ga waccan baiwar Allah ta shiga abin nata yana gaba gaba, ni ma abin ya fara ban tsoro, ya zan yi, ya zan yi? Har ga ta jefa ta a cikin, ko ta je wajen wannan bukan ba lallai iya fitar da ita daga cikin waɗannan abubuwan ba, dan kawai ya zamanto ta zauna. Wannan misali ne daga cikin misalai na cewa ana raba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, kamar yadda malam ya faɗa, wa ma hum yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Abu na biyu shine wato cutarwa da yake shine tsafin haukatarwa. Akwai tsafi wanda ake sihirin junun, tsafi za idan a haukatar da wani. Kwanaki ina kallon wani wanda yake da page a Facebook, yayi wani zane, waɗansu abubuwan, ba zan faɗi page ɗin ba saboda kar wani je tuntuɓe shi. Sai yake cewa in so kake ya zamanto a kan kujerarsa a cire shi, in so kake a gama da shi, in ka duk gaba ɗaya. Ya faɗi abubuwa da yake yi marasa kyau, kuma ya talla yake kuma a Facebook, ko ba ɓoye ba, da abubuwa da yawa da yake yi a ciki, yana talla yana faɗa. Saboda haka in haukatarwa kake so, in so kake a ɓatar da shi, wanda da an daɗe dama ana yin waɗannan abubuwan. To wannan sihiri na janyowa mutum ya zamanto an wato juyar masa da hankali, ya zamanto ya fita. Duk da dai mai sihiri da wanda ya je aka yi sihirin nan, duk abin da wannan ya rasa, duk shekarun da zai yi, alhakin akan wanda ya je ya sanya aka jefa shi da shi da wannan matsafo. Duk daina sallar da ya yi a kansa, dukkan barna da ta ya zamanto ya aiwatar, da zai kisan kai ko wani abu a matsayinsa na mahaukaci, alhakin na kan wancan. To kuma dan Allah to zarta ƴaƴansa, danginsa, ƴan uwansa, duk gaba ɗaya, wannan kadai tashin hankalin bai isa ya zamanto mutum yi wa kansa faɗa, ya zamanto bai yi wa ɗan uwansa wannan asirin ba. Yana daga cikin illolin sihiri shine a haukata mutum ko a hana shi. Wanda kuma wannan abin mamaki shi yana ga cewa waɗansu har a makaranta, wai wani ya fi yin ƙoƙari, ko kuma a wajen aiki an fi son wani a kaina. Sai ga cewa mutum bari ya tafi ya je mar sihiri. Yawanci da ana yin kuciya, ya misali mutum ya bar gari, ya zamanto ya haukace, ba zai ma iya sanin sunansa da danginsa, ya manta komai nasa, wanda ga da iyalansa da 'ya'yansa, amma shikenan ya tafi. Wannan daga cikin illoli da ake yi. Kuma wannan abin sai abin da ya ƙaru, ba abin da ya ragu ba. Akwai sihiri na cutarwa, manufa sanya cuta. A je a yi test, a je a duba a asibiti, a ce ba komai, amma ita tana jin wahalar take ji. A yi, a yi, a yi, a kasa gane. Akwai wanda take gaya ma, ta ce sai mijin zai shigo gida, sai kawai sai ta kama rashin lafiya, su biyu ne, yana fita sai ta warke. To kaga wannan mijin in ba Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya zamanto ya ɗau matakin ne, sai ya ce ai da gangan ne kawai, ba ta son abin. Kuma irin wannan har a neman aure, da an zo wane ya zo, sai ga cewa wance ta faɗi, saboda shi wanda yake so a bashi, za a ga cewa shi wannan Zai je wannan tsafin, sai ya zamanto ba za ta ƙara samun lafiya ba har sai an juya an canza an ba wancan. Wannan ana kiransa sihirul marad, wato a sanya wa mutum rashin lafiya. Sai ga mutum wani lokaci yana jin abu a cikin cikinsa, ko kuma yana jin abu a kansa, ko kuma gaba ɗaya in zai zo, akwai wadda za ka tana ba da labari, tana gaya wa cewa ta idan ta zo za ta shiga ɗakin da mijinta yake, shikenan sai kuma rashin lafiyar sai ta zamanto ta kama ta, ciwon kai da zazzaɓi da abin da nan da nan sai ta koma, ba za ma ta iya tunkararsa. Da ya fita ko kuma ta koma ɗakinta sai ta dawo daidai, ta ƙara shirya za ta koma sai abin ya ƙara dawo mata. Ba nan komai ba, wani lokaci saboda a raba tsakaninsu, wani lokaci tsakanin ɗa da uba ana yin wannan abu, musamman idan ya zamanto 'yan kasuwa ne, ɗan ya zamanto nagartacce ne a kasuwa, kawai idan ya taso zai tafi kasuwar sai ya zamanto rashin lafiyar sai ta buge shi. Wannan ana kiran sirrul junun, wanda yakan janyo waɗansu ya zamanto suna. Na Aisha radiyallahu anha akwai baiwa ta mai mata irin wannan, wanda a ƙarshe wanda na Aisha radiyallahu anha aka ce a je a kira wance, wannan wance ɗin wato baiwar ta ce. Ita kuma abin da ya sa wai ta yi saboda Nana Aisha ta ce ta ‘yantar da ita idan ta mutu, wanda ake cewa abin nan wato dabbar. Akwai bawa da zaka ce to in na mutuwa ne na ‘yanta shi, kuma ya halatta a musulunci. Ta kira ta kisha mai sa bayan an ce mata ai wanda ta yi ɗin nan ga alama kaza da kaza za a gane. Aka je aka kira ta ce eh wallahi ni ce ne. Me yasa kika yi haka? Saboda so nake ki mutu saboda zaman to ‘yantacciya. Haka kuma a kasuwanni za ga cewa ana yi dan wane kau, idan ya kau ni ne zan zamanto a wannan matakin. Za ga cewa irin wannan abin kuma yana daɗa ƙaruwa, musamman mutum yana manaja ko yana waye waye wani ya zamanto a kau da shi. Akwai sihirul mahabba al'atfu, kamar yadda ake rabawa akwai kuma yadda ake haɗa. Wato mutum ya je ya yi asiri sai ya zamanto mutum ko a ji cewa ana son wanda ya yi asirin, wanda tun da yana nan dama, tun da yana nan, kuma hadisai sun zo wanda suka haramta wannan. Daga cikin alamomin da zaka iya gane wannan, za ga wani haka kawai saduwar ta yi yawa, da ya fita ya dawo sai ya neme ta, wataƙila ta an yi asirin akan wannan, ko kuma ya zamanto ba zai iya haƙuri ba, da ya fita ya dawo, da ta ce za ta tafi gida sai ya zamanto gaba ɗaya ba shi ba ne, da ta tafi unguwa sai ya zamanto duk inda yake ba shi ba ne, misali bai san abin da yake ba, ko kuma ya rinƙa yi mata makauniyar biyayya, ya za a ce wataƙila tana hannunsa da mukulli da waɗansu abubuwa da idan a ce sai abin da ta ce kanka yau babarka kaza, sai ce eh, kuma ya biye mata. Wannan sihirul mahabba ne. Amma a cikin zuciyarsa da za a bar shi ba wai ƙaunar ta yake ba, amma babu yanda zai. Akwai ɗaya daga cikin nau'ukan sihirin wanda shi ma cutarwa ne, wanda ake kiransa sihirut tahij. Wato shi sihirut tahij yan wato lalatattu ne, ɓarnatattu, waɗanda suka shahara da fasikanci, sawan fasikanci masu neman maza ko masu neman mata. Sai a hayyaja mutum wani ba a motsa shi sai ya je ya yi lalata da wani. Ibn al-Qayyim ya kawo labarin wani saurayi mai tsananin ibada sosai, san shi da ibada cikin Rawdatul Muhibbin da ibada, sai wata mata ta gan shi, ta kuma girme shi, kuma ta san ba auren ta zai yi. Ta yi ta yi juyin duniyar nan ya lalata da ita, sai zaman to ba ta yi nasara ba, sai ta je wajen wani matsafin sai ya mata tsafi. Yaron nan yana zaune tare da shi da babansa, sai ya ji kawai in ba tashi ya je ya yi lalata da wannan matar ba hankalinsa ba zai kwanta. Imaninsa kuma yana nan, saboda a cikin zuciyarsa ba aka yake so ba, amma ƙarfin tasirin wannan abin sai fara jansa. Sai yake cewa babansa, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa, ya ce ya abati qayyidni, baba ya kai babana, samun sasari ka ɗaure ni. Sai da babansa ya ɗaure shi, ya rinka fusgar wannan sasarin, yana fusga kamar zai tafi. Daga ƙarshe dai kawai yaran na mutuwa yi, saboda abin ya fi ƙarfin yadda zai ja shi, dole sai ya tafi ɗin, amma bai tafi ba. Shi ne dalilin da ya sa waɗansu za ga cewa idan sun zo za su yi siyarwa, wani lokaci shi ne za a ce an sa a ido, suna kiransa kifil ko wani abu makamantan, ta kalle ka shikenan sai mutum sai zamanto mutum. Saboda haka sai ka san addu'ar da za ka yi.
Shi ma ɗin akwai irin waɗannan, akwai maza da suke yin irin waɗannan abubuwan. Da sun zo sun gama ce sai ta bi su. Wa ba mun kaɗai ba, har abin nan devil's advocate da ake faɗa misali da turanci, devil's advocate shine abin da ake in da ya gama sai ta bi shi. To gwamnati na nuni waɗansu tun suna yara suke gano cewa wannan suna da wannan, wato wannan tsafin da yake tare da su, sai ga suna ta haɓaka shi. Duk yarinya suka ganta sai sun jata. Shi yasa a jami'a sai ka haɗa yayanka da azkar da abubuwan da za su kare sihiri, saboda tana zuwa akwai irin waɗannan, bata isa ta fita ba sai sun ɓata ta. Wannan sihiru tahayyuj. Akwai sihiru jalab. Wato shi jalab yawanci abin da yake faruwa, mutum ne yake ƙoƙarin ya ga cewa sai a bashi laƙani, saboda kwantar da hankalin kan an baka laƙani an ce ka je ka yi. To idan mutum ya je zai yi wannan sihirin, wani lokaci za a ce za ka ga kaza, za ka ga kaza, kar ka tsorata, kar ka yi kaza, kar ka yi, kana tsorata to kai kuma sihirin sai ya ci ka. Amma mutum shi yadda bai karɓo shine wani lokaci za a ce wa mace ki je, idan kin kira ta sau uku, in ta amsa, an bata amsa ba, to shikenan ba abin ya dawo kanki. Eh, shine sihirin jalab din. Ko kuma idan abin ya faɗo ka tsorata, shikenan sihirin ya dawo kanka. Ya ce a yawa ne zaman to kaza kaza kaza, shi ne je janyo kansa sihirin. Akwai nau'uka da yawa wanda ba lallai sai na ci gaba da faɗan su, amma iya waɗannan kawai ka duba yanda misali za a iya kau da mutum ya zamanto ya sauka daga kan layi. Wannan abin tashin hankali ne sosai. Akwai ɓangare guda ɗaya wanda shi ma sihiri, kuma wato kasuwarsa yanzu ta dawo sosai tana ci, kuma waɗansu akwai a cikin gidajensu ba su kula ba, saboda kamar yadda malam ya yi bayani, abubuwa guda uku ɗin nan ka kula da su. Azaim, wato irin wato surkulle da ake faɗa na maganganu da ba za ka gane ba, ruka da waɗansu abubuwan tawaida wanda ba na Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ko kuma ukat, abinda ake ɗaurewa shine na fasati fil ukat ɗin nan wanda ake ɗaurewa, ɗaure an tofa, ɗaure a tofa, tofa a tofa. To waɗannan na ga cewa sun fara dawowa a wani salon. Daga cikin su ne za ga waɗansu za a ce karataya, waɗansu za a ce ka yi kambu da su, abin nan za ka yi kambu da shi, wani lokaci za ka yi zobe, wani lokaci za ka sa a cikin waɗannan abubuwan. Waɗannan sun dawo a wani yanayi, kuma arowa muke yi daga waɗannan, kuma su ma nau'i ne na shirka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rataya laya ba wanda ake saɓani akai ba, faqad ashraka, yayi shirka. Saboda haka shi ma saboda babi ne na sanya tasirin abu ga wani abu wanda shi wannan abun tana iya kaga yayi tasirin da ikon Allah, saboda yanayin yanda abubuwan suke faruwa ko mutane suna da shi. Zan faɗi kaɗan daga ciki. Akwai abin da ake kira hamsa. Wannan hamsa ɗin shahararre za da waɗansu za su ga jakunkuna musamman na mata ko kuma motoci an rataye wani abu kamar hannu hannu haka, a hannun za ga akwai ido. Ok, ba wanda ya taɓa gani? To kai ku fara sa ido za ku gani. Idan za ga yawanci blue ne. Wannan tsafi ne daga ɓangaren Indiya da waye ya zo mana. A jakunkuna na mata da suke rataya za ka ga wannan hannun, za ga wannan babban ɗan yatsan za ga biyu ne, za ga shi a nan, za ga shi a nan. Barin da baka kula ba yanzu zan gaya maka ne dan ka kula yi. Ya shi ne amfanin dama abin dan ka kula. To wannan nau'i ne na tsafi dan a janyo hak, wato ko fortune ko waɗansu abubuwa, idan ka sa ka fita da su bai do. Ana kiransa hamsa, daga hand sai and eye, za gan shi. Idan ka duba ko a cikin internet ka duba hamsa, ko kuma ka duba ka yi clicking din hands and eye, blue eye, za ga an nuno maka irin wannan hannun. To wannan ana yi, za ga yanzu yayi yawa a jakunkuna, especially jakunkunan da suka zamanto wato designers ne, za ga akwai su a ciki. Tsafi ne. Na biyu wanda zan bada misali, ba zan bada misalan gaba ɗayan su ba, akwai key and lock. Mukulli ne, za ga hoton mukulli da kuma kwaɗo.
Da kwaɗo da mukulli, shi ma za ga irin jakunkuna ko kuma abubuwan da ake rataya, za ka ga akwai mukulli da jaka a jiki. Wannan shi ma na tsafi ne, saboda yawanci abinda tsafin wannan yawanci yana da alaƙa. Shi yasa in ka duba waɗansu ƙasashe ko Masar ko waɗansu abubuwan, akan je idan ana son a kulle, wato in an yi aure za a je a kulle wannan. A Faransa akwai inda ake kulle waɗannan mukullan, waɗannan tsafi ne. To saboda yana daga cikin abubuwan da idan kai ma ka amfani da shi, to manufa ka yi lock, manufa ka rufe wannan abun da abun nan, nasarar da ka samu, ka rufe wannan abun, babu wanda zai maka, zai zo ya maka kaza, zai zo ya maka kaza. Mutum ya je karanta waɗannan zai zo. Akwai wuri da yawanci an san wuri, shi ma ya fara dawowa. Za ku ga cewa yanzu an fara sanya shi, ya fara dawowa haka a hankali a hankali. Akwai abin da ake kira magnetic bracelet. Magnetic ne, wani abin da ya sunansa, warwaro ne, eh, kambu, amma na ga cewa magnet ne, shi ma na tsafi. Mutum ya je karanta. Na faɗi waɗannan ne ba wai don yi dogon bayani a kansu ba, zai zo. Sannan akwai wanda ya fi kowanne yawa, wanda shi ne na ganin zan faɗi salo salon har guda bakwai. Akwai wani turare Katiya, Katiya, Cartier, Katiya zananne ne, in baka sani ba yanzu ka je ka duba a cikin manya-manyan turaruka. To wannan Katiya ɗin suna da, akwai abubuwa da waɗannan Katiya ɗin har wajen guda bakwai. Ɗaya dan ya zamanto kariya idan ka sa, wato za gan shi, wato wani zane ne haka, zane ne haka, a samansa an yanke, a tsakiyarsa kuma an sa kamar dutse a cikin wannan dutsen, kaloli ne. Idan ka ɗau wato kalar kore, in ka ɗau kore daga cikin wannan kore, daga cikin waɗannan abubuwan, to waɗannan abubuwan fulfillment ne, duk abin da ka sa a gaba sai ka ci nasararsa. Laya ce ta Turawa, kuma ita ma akwai ta da yawa a jakunkuna ne, a abubuwan da muke amfani da su. Wannan Katiya ɗin akwai wanda za a ga cewa wato ruwan toka-toka ne, wanda shi suna kiransa power of eternity. Manufa kai za ka zamanto kamar ba za ka iya tabuwa ba, duk wanda ma zai sai dai ya gama abin da zai khulud, wanda shine abin da shedan ya fito da iyayenmu daga ciki. Akwai kuma wanda za ka gan shi wato kore mai zane a ciki, wanda shi kuma shi wato na luck ne, wato in dai ka je yin abu, to komai me za ka iya samun sa. Salo salo ne har wajen guda bakwai. In mutum ya zamanto ya wato talisma na Turawa, idan mutum ya zo zai gani, kuma akwai su da yawa, saboda akwai su a yarurruka, akwai su a yarurruka da yawa yanzu da ake sawa yara mata, ko kuma gansu a jakunkunansu, ko kuma gani wani lokaci mazaje a cikin key organs ɗinsu, ko kuma wani abu wanda ya kama da haka, ko kuma a zanen rigarsu, ko kuma a waɗansu alamomi da ake sawa. Na faɗi wannan ne dan kar mutum ya je ya ɗauko waɗannan abubuwan ya zo ya kawo su, ya ringa ganin ba daidai ba, ya ringa tunanin cewa anna haza, wannan kuma daga ina, alhalin shi tuntuni ma ya riga ya shigo da shi cikin gidajensu. Zan yi bayanin abubuwa kaɗan wanda da su ne ake kare sihiri. Farkon abin da mutum zai iya kare kansa daga sihiri shine wiqaya, ya kare kansa. Shi yasa aka ce mana kullum za mu kwanta mu nemi tsarin matsafa, ko ba ka bane? In ka zo za ka yi bacci, ai za ka yi bacci shi kenan ka saki komai. Shine wa min sharrin nafathati fil uqad. Aka ce kar ka yi bacci sai ka karanta ka shafe jikinka, saboda lokacin da za su yi kai baka san lokacin da suke ba. Saboda haka ka nemi kariya daga wannan. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ka nemi tsari da Ubangiji subhanahu wata'ala daga wannan. To wannan tsarin shine mafi girman al'amari. Ya zaka nemi tsari? Shine kar ka yadda ka yi hanyar da suke, ka ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin azkar ɗinsa. Yasa ya ce in ka fito daga gida, in ka ce kaza, to shedan zai koma gefe ya ce wannan ba wanda yanda zamu yi da shi. In zaka shiga gida sai ka yi tsari dan kar ku shiga gida tare da shi. Da ka yi addu'ar, ba dan ba sai na farfada ba, waɗannan duk sanannu ne, duk kun san su. Shedan zai koma ya ce kai, yau ba mu da wajen kwana a wannan gidan. Manufa tsarin nan kakka yadda ka bari In ɗanka ma ya manta, ka ce koma faɗi, dan kar ya shiga wani, in kai baka shiga da shi ba, wani ya shiga maka da shi. To wannan shine mafi girma. Abu na biyu da malamai suka faɗa shine a yi ƙoƙarin a san idan sihirin ya riga ya afku, shine a san inda sihirin yake, wajen da yake, ko a san irin nau'in sa, sannan a je a ɓata shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da malam ya kawo mana, lokacin da aka yi mar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, sai Ubangiji subhanahu wataala ya turo mar mala'iku guda biyu, ɗaya ya tsaya daidai kansa, ɗaya kuma tsaya daidai kafarsa. Sai suke kamar hira, wai me ya samu wannan mutumin naka ne? Suka ce ai matbu, an yi mar sihiri ne. Waye yayi mar? Labid bin Asam al-Yahudi. A me yayi mar? Sai aka ce a cikin fi mushdin wa mushaqa, wani fa abin da mataji ne da kuma abin da yake raguwa a cikin matajin gashinka, raguwar gashi. A ina aka sa? A cikin rijiya ka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka, ya sa aka je aka ɗauko, har ma ruwan ya canza, aka zo shikenan aka ƙona, aka lalata. Kaga sanin inda sihiri yake yana da muhimmanci, ya zamanto mutum dan hanya ce ta warware wannan sihiri. Shi yasa idan aka je kyawun lokaci za a ce maka je kai azkar iri kaza. Wannan azkar din mai yiwa Ubangiji sai ya nuna maka a mafarki, sai ya ce maka ga inda ko ga nau'in sihirin, wataƙila sha kai, wataƙila tsallaka kai, wataƙila a wani waje aka je aka binne. Kuma wani lokaci sihirin yana da wahalar yanda za ka gane. Abu na uku shine idan an ba san inda yake ba, sai a yi ruqya na shari'a, ko kai da kanka ko a yi maka, misali wanda amintattu, ba akwai wanda suke neman kuɗi da shi, amintattu wanda an yarda da su, za ga cewa su yi maka karatu, sai ga Ubangiji subhanahu wataala cikin lutufinsa sai a ce ai waje kaza ne, abu kaza ne, shikenan sai ga abin ko Allah ya tarwatsa abin, ko kuma ya zamanto a ce a waje kaza ne, a je a fito da shi, Ubangiji subhanahu wataala ya ba da iko, sai ga cewa an ɓata wannan abin, sai ya zamanto ya lalace. Abu na huɗu shine wani lokaci ana amfani da waɗansu wato adwiya, magunguna, waɗansu sinadarai da Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu tasiri, kamar ganyen magarya da ake cewa mutane su yi wanka da ganyen magarya misali, ko yanda ake amfani misali da kustul hindi, ko kuma yanda ake amfani da misali habbatu sauda, ko kuma zaitu zaitun, yanda za a zamanto da karatuka a ciki, sannan mutum ya zamanto ya amfani da su wannan sihirin yau gwargwadon waɗanda suka zamanto suna da masaniya ga wannan, aka tambaye su sai ga sun gaya. Abu na biyar, addu'a. Addu'a na daga cikin mafi girman wato abin da ake warware sihiri da shi. Zan ba da kissa wanda shi malam ne ba da kissar, amma zan bayar da kissar a madadinsa.
Ba da lada.
Wato yanda zaka san tasirin addu'a a warware sihiri, yana ba da labari ta nufin Dr. Inda ba ya wanda ya lakca farko bai faɗa ba ne, shi yasa zan faɗa. Ni ba ma wajensa na ji. Yau isnadi na ali ne in kun san ilimin hadisi.
Ba da lada.
Wato mutum ne zai mutu, sai yake cewa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, in na mutu ka sa min turare a cikin bakina matuƙar na mutu. Wasiya ce ya yi wa ɗansa. To da ya mutu sai zamanto shi ya ɗan baya nan, baya nan, ragowar ‘ya'yan ba san an yi wannan abin ba. Aka shirya shi, aka je aka binne shi. Kuma da ya dawo ya ce ai baba ya yi min wasiya bayan kwana da kwanaki, ya yi min wasiyar cewa lallai in samar turare a bakinsa. A'a, haba, bayan an binne shi ba za a yi, aka yi ta ja in ja, shi kuma ya ce sai ya cika wannan wasiyar ta babansa. Aka yi ta rigima, daga ƙarshe dai suka ce to tun da dai ka dage mu je. Ya ɗau turare, aka tafi kabari aka tona, sai aka je aka buɗe kan mahaifin, za a sa turare, sai a ga bakin mahaifin a ɗinke, an ɗinke da zare da allura. Me ya faru haka? Sai aka sa abu aka yanke, ana yanke sai aka tarar da waɗansu layu ne aka cusa a bakin sa bayan ya mutu kenan. Waɗansu suka zo suka yi tsafe-tsafen sai suka sa a ciki. Sai aka fito da wannan, ya ɗiga mar turaren, aka mai da shi, aka abin nan ɗinsa. Ashe wata aka yi wa, ko wata aka yi wa wannan sihirin har ta haukace. Amma Allah ya taimaka da ƴan uwanta da waye sun dage suna ta addu'a, suna ta addu'a. Shine aka je aka yi wannan aka shi kafin abin ya faru Ubangiji ma ya hayya abin yanda zai faru.
Kafin abin ya faru Allah ya kaddara cewa uban ya yi wannan, dan da bai faɗa ba kaga shikenan, sai dai ta hauka. To Allah ya kaddara addu'ar aka sa sai ya zamanto ana buɗe sai ta dawo hayyacinta, tsafi ya ɓaci. A dalilin me? A dalilin addu'a. Dalilin addu'a. Saboda haka bayan Allah addu'a na da muhimmanci sosai. Abu na gaba wanda shine wato muhimmin abin da zai zamanto ya warware mutum daga sihiri shine kai nesa da masu sihiri. Saboda ka'idar masu sihiri, in ka je ka nemi a yi maka tsafi, farkon wanda ake wa tsafin kai ne kafin a yi wa wanda ka zo a yi mar aiki. A ba shi ba mahaukaci ba ne matsafin. Idan kai so ɗaya ka tafi, za ka sake dawowa? A to shi kuma mahaukacin ina ne kawai za a yi ciniki so ɗaya a tafi. Sai a fara yi maka yanda gobe ma za ka dawo, jibi ma za ka dawo, kana son ka bari ba za ka iya ba. Saboda haka in kana son ka rabauta ka kuɓuta daga masu sihiri, to kar ka je wajensu, kar ka yi mu'amala da su, kar ka je kusa da shi. Yasa za ga cewa waɗanda suke yin sihirin da ya kalle ka ya ce kai akwai fa abu a jikin ka ɗin, akwai abubuwa. Ba ga wanda ya fara shiga cikin wannan, har da samarinmu wanda suke da ya ganka zai ce ya kamata ka tashi tsaye. Ai an ka tashi tsaye fa ka zo ne dan yi maka sihiri ne ba ɗan asiri yanda kai ma za ka zamanto. To saboda ka nisance su, ka nisance su gwargwadon nisanta. Abu na bakwai wanda da shi zan rufe shine mutum ya lizimci azkar. Mutum ya lizimci azkarus saba wal masa, domin suna yi maka ayyuka guda uku. Na farko za su zame maka kariya in abin bai zo ba. Na biyu, in abin ya shiga mutum, ya shigi mutum sihiri, su kuma za su yi ƙoƙarin su zagwanyar da wannan abu. Abu na uku shine idan ya zamanto kana yin azkar, tasirin wannan abin ba zai yi ba har Allah subhanahu wata'ala ya baka iko. Saboda farkon abin da ake wa mutum idan ya zamanto ana son sihirin karya mutum karye karye shine kar a baka damar yin wannan addu'a. Bari in ƙare da kissa ta ƙarshe wanda dai alaran malam Jibril wanda ya bayar, ya ce wannan su suna alaran malam Jibril wani su sun san shi, yana ba mu labari bayan an yi lacca, sai yake cewa wannan shi ya sani wata mata ce da suka santa mahaukaciya ce tubura akan ajuji take, an ɗau shekaru a haka suka santa, haka ta girma shekara da shekaru fiye da shekara 20 a haka take, mahaukaciya ce. Ya ce kwatsam kawai wata ran suna sai suka ga kawai matan nan ta kaɗe abin nan ɗinta, ta ce a ina nake? Sai abin ya ba su mamaki, mahaukaciya ta dawo. Shikenan sai take tambayar ya aka yi ta zo nan, me faru? Sai suka ce ai tun shekara kaza ke a nan ke. Sai ta take cewa sai ta nemi yanda za a mai da ita garin, sai aka ce ina ne garin ku, sai ta ba da labarin ita a gari kaza take kuma mijinta wane ne kaza da kaza. Suka yi gayya suka ɗauke ta, ta yi wanka ta yi waye aka sa mata kaya, sai ta tafi garin. Tana zuwa garin, ashe mijinta shine wato dagacin garin, yana zaune ana biki. Sai ta ga mijina can. Saboda haka ana zuwa sai aka ce mar ga wance, sai ya zumbur ya tashi, saboda an neme ta an rasa. Ci wance kaza, ashe bikin da ake bikin ɗanta ne da ta haifa, yana shan mama aka yi mata wannan asirin ta tafi. Ya asirin ya karye, inda aka binne asirin an haƙa gini, an yi wa ɗan gida a wannan wajen, sai aka fito da asirin. Su ban san ma sun fitar ba, kawai su magina dai sun kawai fitar da abubuwan da suka fitar, sai ta dawo daidai. Saboda haka komai daɗewan asiri zai karye. Saboda haka ko mutum Allah subhanahu wata'ala ya kaddara jarrabawa ce, wani abin ya same shi to ya tabbatar wannan abin yana da ƙarshe. Har ita wannan matar ba wani abu ta yi ba, amma dai Allah bai kaddara cewa za ta mutu a haka ba. To amma shekara 20 ɗin nan fa wannan matar da ta yi mata kishiyar tata, duk wannan zunubin yana nan a kanta. Allah ne kuma ya san kuma yadda za su kare a lahira. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sihiri. Allah kuma subhanahu wataala ya ba mu ikon kaucewa abin da zai janyo mu faɗa cikin wannan hanyar ko a cutar da mu ta wannan hanyar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So masha Allah tabarakallah. Kasancewar lokaci ya riga da ya ja, Ina kallon za a ba da dama a yi tambaya biyu ko uku in akwai masu tambaya din. Yaya guda ɗaya dai aka aiko yanzu a nan gurin. Shi ne tambaya dai a yanzu yana magana ne akan cewar ya halatta a warware sihiri da sihiri ko kuma tsafi da tsafi. Idan an yi mutum tsafi, to ya kamata ko ya halatta ne shi ma ya yi tsafi don a warware wannan sihiri din?
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ai wannan tambaya din an amsa ta. Domin ai kaga ba za a warware tsafin ba sai an je wajen matsafi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan. To kaga babu magana sai ka je wajen sa. Kuma yanzu duk watakil ko ka rubuta tambayar.
Na'am.
Watakil an rubuta tambayar ne kafin a ji bayanan da dokta ya yi na yadda za a bi a warware sihiri. To baka da buƙatar sai ka nemi wani mai sihiri aka nuna cewa yana da wata fawa kenan. Waɗannan abubuwan da aka faɗa in ka bi su, Allah zai warware maka sihirinka lokacin da ya yi nufi. Duk wajen wanda za ka je, idan Allah ta'ala bai kawo lokacin warwarar wannan abin ba, ba wanda ya sai warware, ko wajen mai sihiri ne. Idan ka je wajensa kuma kaga ka yi biyu babu, shi bai sai warware maka sihirin ba, sannan kuma gashi ka yi asarar imaninka. Ko kwana 20 aka ce ba za a karɓi sallar ka ba, ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Wani tsira ko kwana ɗaya ne, ko kwana ko sallah ɗaya ce mutum ba karɓa ba, babban tashin hankali ne ba. Tana shi kuma salloli kuma mutum ya yi haka kafa bima unzila ala Muhammad, kuma yana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna cewa kafirci kenan, ko ya shiga cikin da'irar kafirci.
To na kallon ƙarshen wannan zama namu ya zo kenan, sai mu yi Allah godiya, mu kuma fatan abin da muka ji gurin waɗannan malama Allah Ubangiji ba mu ikon yin aiki da shi, sannan abin da yake kuskure Allah Ubangiji ba mu ikon kauce masa. A nan nake so na kira shi darakta na wannan masallaci ya zo ya mana jawabi na godiya ko da na minti 2 ne kafin a yi addu'a ta da sallah. Doktor. Bismillah. Na?
Director.
Eh. Ati.
Hausa
يعني المايك ما
لا.
لا، هو كلمة الشكر.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. To kamar yadda aka nemi na zo na godiya ga malamanmu wanda suka gabatar da wannan muhadara akan wato wanda ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai muni a cikin al'umma shine sihiri, kuma yana daga cikin kaba'ir zunub, wato manya-manyan zunubai. Saboda haka ban da kalmar da zan ce musu kamar jazakumullahu khairan, ba abin da ya fi wannan, domin sun yi mana abin da ya dace gurin yin bayani akan sihiri da nau'insa da kuma yadda ake kare shi da kuma hukuncinsa. Kuma sun nuna mana cewa babban abin da zai kare mutum daga sihiri an yi bayanai akan wannan. Idan mutum ya riga ya dogara da Allah shikenan ya huta, kuma ya tawakkal Allah fa huwa hasbuh. In dai har mutum yana da ilimi, yana da hankali, yana da imani da rahoto, zai dogara da Allah kurin. Don dan adam yana da abubuwa ne guda biyu da yake nema: ina neman alheri a kansa ko ƴan uwansa da danginsa da iyalansa, kuma yana neman kare sharri. To wannan ne yake janyowa mutum ya je gurin sihiri. Duk wannan abin da kake nema da kake so ko kuma abin da kake neman tsari da shi, to sai ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To ga abin da Allah ya ce, ku ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Da mutum yana shakku ya Allah ba zan amsa san ya roƙe shi.
So mutum yana shakku, kaga shikenan ya riga ya kama kafar wala. Saboda haka Allah ya samu daga cikin wanda suke da tawakkali, kuma malaman Allah ya ƙara musu imani da lafiya da wadata da kwanciyar hankali da mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kullum ka yi ƙoƙari kai dan uwa musulmi ka zamanto cikin musulmai na ƙwarai, kada ka zamanto cikin mutanen da Allah Ubangiji ya zarge su cewar wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Zaka samu mutane da yawa sun imani da Allah, amma ba su ma Allah miƙa wuya ga baki ɗaya ba, sai sun haɗa boto, sai sun haɗa da tsafi, sai sun haɗa da kaza, sai sun haɗa da kaza. Allah sai zargi wa'annan mutane sun yi imani amma imanin su zai musu amfani ba. Allah ka sa mu a cikin su. Yanzu zan miƙa abin magana da shi wanda ya fara buɗewa da magana wannan guri, shi ne Sheikh Hamis Nasiri Baban Awwabu, ya rufe sannan kuma addu'a ga baki ɗaya. Dan birni.
Kafin malam ya bani dama.
Za mu bi malamin ci da kafin ya miƙa zuwa gare shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kaman ƙari ne akan abin da ciyaman ya faɗa cewa da yawa daga cikin ɗabi'unmu suna ƙarfafa su masu harkar sihirin nan. Irin yadda muke ko su nuna tsoro da wato ba su wani tasiri. Babu wani mai sihiri da yake da wani tasiri wallahi. Kuma wato yana daga cikin abin da zaka karya masa gwiwa, ka nuna masa cewa shi bai isa ba, kuma bai kai ba, kuma ba wani abu da zai iya yi maka wanda zai maka tasiri sai abin da Allah madaukakin sarki. Wannan yana karya masa gwiwa, kuma yana gyara al'umma su gane cewa Allah madaukakin sarki shine kadai mai yi. Abubuwa da yawa da suke yi wato abubuwa ne ma na damfara. Wasu abubuwan suna karanta psychology na mutane. In mace ta zo, yawanci in mace ta zo wajen boka, me ya kata? Sai ce za a yi miki kishiya ko? Ba an ce wata ya zo mace ce kan ma ki faɗa abin da ya kai, na sani ba kishiya ce za ta ce ya ni ba ni ma da miji. Ya ce a haka ne, wanda kike so ya aure ki ɗin nan yana kin mai da hankali. Ta ce a ni ba na yanke, ba zan sake aure ba. A gashi da ƴaƴanki ne suka lalace ko? Sai ta ce a'a, ni ba ni da ƴaƴa. Ta ce me to me ke tafi da ke? Ta ce ragona ne ya ɓata. Ita ba shi sa dai na buga sai da dinga ganin ƙaho.
Ba da lada.
Duk shirme ne da abin da bai kamata ce muna yadda da ma irin waɗannan abubuwan da suke kawo. Assalamu alaikum.
Ba da lada.
Amin.
Allah za ta tsaya a nan? A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe. Bayanai sun riga sun gabata. Muna fata Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, kuma Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin matsafa da masu sihiri da miyagun ayyukansu. A gurguje, idan muka fahimci maganganun malamai da suka faɗa, za mu fita da ɗan. Eh, insha Allah. Okay. Za mu fahimci a cikin maganganun malamai akwai natijojin da za mu fita da su kamar haka. Abu na farko, wai su wane ne suka fi faɗawa wato wannan tarko na matsafa? Daga cikinsu, mafiya girma daga cikinsu akwai masu mulki. Masu mulki sun fi faɗawa tarko na matsafa da masu sihiri ta fuskoki guda biyu, ko dai a yi musu ko kuma a yi domin su samu wata nasara da suke nema, ko a yi don a raba su da nasarar da suke da ita ko wani mulki da suke da shi. Wani abu ne a bayyane, musamman a yanzu da muke cikin yanayi na mulki irin na siyasa dimokuraɗiyya. Ko takarar kansila ka fito, ba za ka rasa wasu waɗanda za su zo da kansu su yi maka talla na su za su taimaka maka, su za su fito maka da tauraruwarka, su za su taimaka maka ka samu farin jini ka ci. Tun daga matsayin takarar kansila har zuwa matakin shugaban ƙasa, inda za ka zauna da masu mulki waɗanda suka fito takara ko waɗanda suka ci, za su tabbatar maka da cewa sun gamu da irin waɗannan abubuwa iri-iri. Akwai wani ɗan takara da ya fito takarar gwamna, ana igobe primary election kawai sai declaring ya ce ya janye. Aka yi ta mamaki. Daga baya yake tattauna da wasu 'yan uwa da suke ba mu labari daga cikin malamai, ya ce abin da ya faru shine ana idaran primary election ɗin, wasu 'Yan jam'iyyarsa suka kawo masa wasu bokaye, suka nuna masa gashi muraran a kujerar gwamnan, ga kanan ka zama gwamna, amma akwai sharaɗin da za a cika sannan ka zama gwamna. Menene sharaɗin? Shine a yanka jarirai guda 9 sababbin haihuwa. Ya ce kamar yaya, a ina zan samo jarirai? Suka ce baka da matsala, akwai mata da aka ware don wannan fafas ɗin, ana yi musu ciki su haifa don wannan, kawai in ka yadda ai wannan za ka zama gwamna. Ya ce ni kuma da in yadda ai wannan don in zama gwamna na haƙura da gwamna. Sai ce ya ajiye. To kaga wannan sai wanda Allah ya kuɓutar kenan. To masu mulki sun san wannan abubuwan da sihiri da masu sihiri suke afka su yana da yawa. Yana afka su a cikin fitina ta luwaɗi kamar da aka yi ta faɗa. Wannan galibi neman mulki ne, a ce wai mai neman kwarjini a matsayin a wajen maza sai ya daddanne mazaje, sai a wulla su a wannan. Ana wulla su a cikin fitina ta zinace-zinace. A samu wata shu'umar yarinya, wata fitinanniya, wata shahararriya, a ce ka bi waccan yarinyar domin tauraruwarta mai haskawa ce, in dai ka raɓe ta za ta ɗaga tauraruwarka. Shikenan daga nan ko nawa ne zai kashe mata, ko gidan nawa ne zai siya mata, ko motar nawa ne zai siya mata don ya cimma wannan burin, an afka shi zuwa ga zina. Allah ta'ala ka kare mu. To ya kamata masu mulki su kula da wannan ƙwarai da gaske, su kuɓutar da imaninsu. Daga cikin waɗanda suke afkawa cikin fitina ta sihiri da tsaface-tsaface akwai masu kuɗi da 'yan kasuwa da masu neman duniya. Yau za ka tashi kai dako, kai tura garuwa, kai hustling, duk iya hustling har Allah ya buɗa maka ka fara samun kuɗi. Sai ranar da aka ka fara ƙyalli, ka fara canja riga mai kyau, ka gina gida, ka hau mota mai kyau, wai sai kuma wasu su zagayo sai su nuna maka sai ka yi riƙo da su sannan wannan ni'ima za ta tabbata. Ya ce to fa akwai magauta, sai ka fa dage fa, akwai maƙiya, akwai mahassada, akwai kaza, da wannan za a fara ruɗar ka. Wani yana nan ya fara shahara a harkar kasuwanci, to an fara bin sa kenan. A yi masa sihiri, a dankwafe shi, ko a haukata shi kamar yadda malam ya faɗi sihirin junun, ko a cire masa ƙaunar zuwa wajen neman abincin. Nawa ne daga cikin 'yan kasuwa in kai masa maganar kasuwa ma kamar ka fitar masa da ransa, saboda an masa sihiri, an raba shi da wajen neman abincinsa. Haka dukkanin wasu masu neman duniya, neman duniya ne kan sa ɗayan uba sihiri don ya mallaki abin da uban yake da shi. Neman duniya ne kan sa mace ta yi wa miji sihiri don ta juya shi kamar sitiyarin mota, power steering, don ta mallaki abin da yake da shi. To kaga waɗannan su ma suna cikin waɗanda suke da hatsarin faɗawa sihiri, da aka su dage da shawarwarin da malamai suka bayar na wato kariya da nisanta da kuma katangewa ga barin sihiri. Daga cikinsu akwai mata. A cikin maganganun nan an ta ambatar mata. Ayoyin Alƙur'ani sun ambata wa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Mata suna cikin wannan hatsarin ta fuskoki guda uku. Ko dai ai mata dan ana santa, ko dai ai mata dan ana ƙinta. Akwai wanda zai ji yana tsanarta ya ƙyamace ta, ko kuma ta ƙi shi, shi kuma ya sabauta rayuwarta. Akwai wanda zai zo shi santa yake yi, ta ƙi ta ba shi haɗin kai, sai mata sihiri don ta so shi, ko kuma ita a kan kanta a yi amfani da ita a yi tsafin don cimma wata mafita. Da yawa daga cikin ku kun gani a shafin hukumar 'yan sanda ta nan jihar Kano, mai magana da yawun kuma 'yan sanda yana tattauna da wani boka. Yara ne fa a jami'a ɗaya daga cikin jami'o'in nan jihar Kano, wai suke so su ci jarrabawa fa. Jarrabawa ta fita daga makaranta da mu mun san cewa abin da ake bosho ake yi, ruwa ake a zauna a yi karatun dare, a saka kafa a cikin ruwa don ka a yi bacci don a fahimci karatun jarrabawa. Amma suka taka suka je wajen wani boka, suka ce suna neman abin da za su ci jarrabawa. Ya ce to su je su samo mace fara siririya mai kala kaza su kawo. Suka je suka haɗa baki da wata ita ma 'yar makarantar ce, suka yi ciniki za su biya ta. Ita kuma ta yadda ta je wajen wannan bokan, ya kwanta da ita, ya ɗauki ruwan maniyinsa da nata ya haɗa musu asirin cin jarrabawa. Inda al'amarin ya fashe shine kuɗin da aka yi za a biya ta ba a biya ta ba, da aka sai ta kawo ƙara wajen 'yan sanda. Shine 'yan sanda suka kamo ɗaliban, suka kamo shi boka ɗin. Kun gan shi da idon ku, an yi hira da shi, gashi nan a shafin zata zumunta, ko yanzu kai browsing zaka gani. To kaga ashe kenan mata Suna cikin wannan hatsari ɗin, kuma su hatsarin, wato su sihirin ya fi cutarwa, su aka fi haukatarwa, kuma su aka fi saurin fusga a kai su zuwa ga sihiri. Nan da nan Allah zai jarrabi mace da abu, ba za a yarda da cewa jarraba ba ce. Wata za ta kai shekara 25 da 7, 30 ba ta yi aure ba, shikenan sai a fara tunanin ko dai akwai wani abu, ya kamata a je a nema mata taimako, ya kamata a yi kaza ba. Look at it. To ya kamata a kula da wannan. Kuma wannan abin a duk duniya haka yake. A cikin watan Disamba da ya gabata na je umra, na bi Sheikh Abdulrahman Sudais sallar Juma'a, sai hutuba akan illolin sihiri. Bayan an gama hutubar sai nake tambayar dan uwa Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, shine shugaban shashin tarjamar hutubar harami da harshen Hausa. Sai nake cewa na ji malam ya tsananta magana, ya kausasa harshe akan sihiri, wai nan ma akwai wannan matsalar? Ni ina ganin baldatun tayyiba garin Makka, a nawa tunanin kenan. Sai ce, kai Nasiru, ka san fitinar da take cikin garin nan kuwa? Nace to bari ka jin gaya maka. Da aka fara gyara daga harami zuwa titin nan da ka gani na Shari'i Mansur, da wanda ya zagaya Shari'i 60, gine-ginen da aka rushe a wajen, Allah ne kaɗai ya san iya adadin ƙulle-ƙullen da aka fitar da su na sihiri. Ya ce da a garin nan in kana tafiya da daddare sai ka ga mutum balarabe ya fito tsirara yana yawo, sai dai hukuma ta kama shi ta lulluɓe masa jikinsa saboda an masa sihiri. Ya ce akwai matan da sun kai shekara 50, 60, 70 ba su taɓa samun wanda ya ce yana son su ba, amma da aka yi wannan rushen gine-ginen za a ƙara titi a wajen, aka ringa fito da ƙulle-ƙullen sihiri, mata suka yi ta auruwa a cikin garin Makka. To kaga suna faɗawa cikin wannan hatsari ɗin. Da haka mata ku dage da addu'a, mata ku dage da addu'a, mata ku daina sakaci, ku daina sakaci. Ku aka fi yaudara, don a bakin ku ake jin kalmomin sihirin. Yanzu sai ka ji mace wai ko labari kake bata, yar uwarka tana son ka ko matarka tana son ka, wata fa baka da alaka da ita, kawai kana ba tana jin labarin yadda kake son matarka, sai ta fara, eh wallahi an shanye shi. Wannan alamu ne na ɗanɗanon sihiri. Wa ya san me aka yi masa? Kai kake ba da labarin, amma wai wata tana fassara da cewar ai an neme ka ne, ai ba za ka gane ba. Daga cikin waɗanda suke afkawa harkar sihiri da tsaface-tsaface akwai ƙungiyoyin 'yan ta'adda, barayi, 'yan fashi da duk wani wanda yake amsa sunan ɗan ta'adda. Yana da malamin da yake zuwa a yi masa layar zana ko a ɗaure masa ƙasa ko a ɗaure masa dare don ya yi ne don ya yi abin da zai aikata na ta'addanci. A ƙarshe, daga cikin waɗanda suke afkawa cikin harkar sihiri, waɗanda kuke ganin su suna birge ku, kuna zata wata baiwa ce daga Allah ko wata ɗaukaka ce daga Allah, wanda kuma ƙarya ne, galibi sihiri ne, galibi tsafatattu ne, sun sani ko ba su sani ba, galibi shu'umai ne, sheɗanu suke taimaka ma fasahar su, ake ganin kamar wasu gifted ne. Daga cikinsu akwai mawaƙa. Mawaƙa da waɗannan baiwar da kuke gani na waɗannan mawaƙan, wani kawai ya ambaci kalmar da la Muhalla laha min al-i'rab, al-i'rabi ba ta da muhalli, amma nan da nan ta addabi mutane, ta cutar da 'ya'yan al'umma, ta zagaye gari, ai ta samun kuɗi da ita. Wai da Allah, menene ma'anar war ko as ko cas? Kai kana ji wannan ka san kalma ce ta shedanci, shedanci ne, ba baiwa bace ba. Wannan hikimar, wannan zukhrufal qawli gururan din da kuke gani, wallahi ba baiwa bace ba, shedanci ne. Baiwa ce irin ta shedanu, ta bambanta da karamar da malam ya ambata. Haka kuma duk abin da suka taɓa, duk ƙasƙancinsa, duk wanda ya kai adna a ƙasa, suna tsarta masa yawu sai kaga ya ɗaukaka. Shekara nawa ka san ana sai da zogale a garin ku, amma ka san yana da wani tasiri? A ranar samun irin wannan shaidan sai an bata zogale gari ƙasar nan gaba ɗaya ta ɗauka da maganar zogale, zo ina ka je zogale zogale. Wannan shaidanci ne, kar ke taɓa burge ku. Wallahi shaidanci ne, kada ya taɓa burge ku. To haka 'yan fina-finai, waɗannan matan da za ku ga ana sawa a screen suna fusgar harkar ɗan adam, suna kalmomin da wai har kalmar su za ta iya tasiri, wani ya ji abin ya sa shi burgewa ko ya sa shi tausayi, ya ɗauki mota ta miliyan 10, miliyan 15, ya je ya bayar kyauta. Wannan shaiɗanci ne, shaiɗanci ne. Kuma suna nan a cikin gidan. In kai ba sa burge ka, suna burge matanka. In ba sa burge matanka, suna burge 'ya'yanka masu tasowa. Waƙoƙin suna nan sun haddace su.
Fiye da yadda suka haddace Suratul Fatiha. Lifestyle ɗinsu suke ɗauka. Shi sa fitinar gidan aure ta ƙi ƙarewa, saboda lifestyle ɗin waɗannan shaiɗanun ake ɗauka. Kuma wannan ita ce hanya mafi sauƙi da shaiɗan yake samu ya siɗaɗa ya shiga cikin al'ummar musulmi. Yanzu ko yaran nan da suka gagare mu, suka fanɗare mu, suka addabe mu a cikin gari, akwai ahwal na irin waɗannan da ya janyo musu wannan yawan jin kiɗe-kiɗe da ake yi, kwaikwayon shigar banza, sai ka ga shaiɗanu sun zo sun shiga cikin yaro, baya ganin mutuncin kowa, baya jin maganar kowa. Askin banza da suke, wannan ƙofofin askin da suke bari, haka shaiɗanu suke zuwa suna hawa kan yaro su tunzura shi, ya hana shi sakata a cikin al'umma. Aka wata na ga lokaci ya yi. To saboda haka waɗannan abubuwa ne waɗanda na cikin su na waƙi'i, ya kamata mu kula da su. A ƙarshe, akwai manya-manyan malamai da muke tare da su. Daga ciki akwai Fadilatu Sheikh Lawal Abubakar Turayam, babban liman masallacin duniya Juma'a na Turayam, muna tare da shi a nan wajen. Akwai Fadilatu Sheikh Yahaya Shehu Mai Mota, muna tare da shi a nan wajen. Akwai malamin da ya gabatar da lakca ta farko, Fadilatu Dr. Umar Ibrahim Indabawa, babban liman masallacin Darul Hadis. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Sannan kuma akwai mai gidana, dan ni bayan malami na kuma mai gidana ne, oga sai Allah, Fadilatu Dr. Abdulkadir Isawa, malami a Jami'ar Bayero. Sannan kuma akwai darakta na wannan masallaci, Fadilatu Dr. Sayyid Ibrahim. Akwai malami na biyu da ya gabatar da lacca, shine Fadilatu Dr. Associate Professor Abdulkadir Ismail Kabara. Sannan kuma akwai Fadilatu Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid, imam masallacin Imam Hassan da ke Rijiyar Zaki. Sannan na hangi dan uwa Fadilatu Sheikh Mustapha Ali, shi ma muna tare da shi a nan wajen. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Ubangiji Ta'ala kuma ya ƙara maimaita mana irin wannan haɗuwa. Allah Ta'ala ya kare mu daga dukkanin fitina ma bahara min hawa ma baqan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.